من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar anguwan Dumi a Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sharhu Usuli Sunna, littafi da ke da take asalin tushen aƙidan Ahalus Sunnati wal Jama'a, wallafan babban malami a Shekul Allama, Imamu Ahali Sunnati wal Jama'a, Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Littafin Ahmad bin Hanbal, Allah maɗaukakin sarki ya yi masa rahama. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa abubuwan da muke karantawa da wanda za mu karanta ya zanto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, ka raba mu da son zuciya. Allah ka ƙara mana ikhlasi. Allah ka cire mana aikin riya a cikin zuciyarmu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. A satin da ya gabata mun tsaya ne a bugu mai irin nawa, bugu irin wannan kenan, a shafi na 12. Mun shiga sabon babi da ke magana akan manzilatu sunna wa alaqatiha bil Qur'an, matsayin hadisan Annabi Muhammad da alakansu da Alƙur'ani mai girma. Wannan kusa ne, guduma ne, bugu ne mai girman gaske wanda ke tafe da tartsatsi da tarwatsa aƙida na 'yan ƙalaƙato, su ne 'yan mai tatsi ne masu da'awan ƙur'ani zalla a yanzu. Allah ya gane da mu. A yau nukutan da namu tashi nukuta ce da take bayani akan wahiyar dalailul Qur'an. Malam ya kawo bayani, ba laifi mu dan sake koma bayan mu karanta, da yake cewa was sunnatu indana, ya ce sunna a wajenmu shine asara Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ko kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata ko ya faɗa ko aka aikata a gabansa ya ƙarfafa. Wa sunnatu tufassiru alquran, Saboda haka in ka ji an ce hadisi yana fassara Alqur'ani mai girma ne. Wa hiya dalailul Qur'an. Yau shine nukutan da za mu tashi. Yayi sharhi akan wayannan wanda muka karanta, sai ce wa hiya dalailul Qur'an, ita ce take nuna dalili da hujja na Alqur'ani mai girma. Wa laysa fi sunnati qiyasun, a cikin sunna babu qiyasi. Abun nufi, idan abu ya tabbata manzon Allah ya fada, baka kiyastawa da hankalinka. Wala tadrib lahal amsal, ko wala tudarrib lahal amsal, kada ka ce zaka buga misali da hankali akan abin da Allah da manzansa suka fada. Iyaka imani ake da abin a ɗauka. Wala tudriku bil uquli, ba da ka iya riskan abin da hankalinka ba. Saboda haka ka daina auna shari'a da hankalinka. Shi yasa muke cewa kuskure ne abin da mutane suke fada, su ce shari'a sabanin hankali. A'a, shari'a daidai da lafiyayyen hankali. Wannan shine kalma mai kyau. Saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya saukar baya sha bamban ko kuma ya saba wa lafiyayyen hankali. Saboda haka shari'a ba ta saba wa hankali in dai hankalin lafiyayye ne. Walal ahwa, haka san zuciya, haka san zuciya. Yace inna ma huwa littiba'u wa tarkil hawa. Iyaka kawai abin da ake buƙata da kai shine duk abin da aka ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya faɗa, huwa littiba'u, wannan abin bin sa ake yi, wa tarkil hawa, kuma a bar san zuciya a kama shi. To nukutan da za mu karanta, wannan shine nassin da shi Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Saboda haka Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafizahullah sai ya kawo bayani a nan, yake faɗa cewa hiya dalailul Qur'an. Yace faɗin Ahmad bin Hanbal cewa hadisi magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya tabbata manzon Allah ya aikata, abin da aka aikata a gabansa bai yi magana ba, ya bar abin ko ya ƙarfafa, ya ce fatubayyin mujmaluhu. Shi hadisi idan ya zo, abin da ya zo a kunshe, sai hadisi ya zo ya wato ainihin yi bayaninsa a rarrabe. Ina fata an fahimta. Saboda haka abin da ya zo na nassin ƙur'ani ka gani, to Allah Maɗaukakin sarki idan ya faɗe shi a dunkule, me ke fassara shi? Shine hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tufassilu mujmal, abin nufi fatubayyinu mujmaluhu. Hadisi na zuwa yayi bayani akan abin da ya zo a kunshe, yana zuwa ya rarrabe abin da ya zo a dunkule. Wa tuwaddihul mubham, abin da baka gane shi ba, abin da baka gane ba, sai ya kasance Qur'ani sai maka, sai hadisi yayi bayani a kansa. A yanzu akwai abin da yake mubham ne a cikin Alqur'ani mai girma, manzo Allah yi bayani a kansa. Kaman macen da aka samu ta yi zina. Cikin suratul Nisa'i Allah ya ce wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu alaihinna fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Wacce aka samu ta yi zina, akan kulle ta ne a gida, ba ta da mafita har sai mutuwa ya zo mata. Daga baya fa Allah ya zo ya shafe wannan hukuncin. Wannan hukuncin mubhami ne. Ya za ka yi ka fahimci an shafe hukuncin? Shine sai ka koma hadisin da manzo Allah ya faɗa, ya ce khuzu anni, khuzu anni faqad ja'ala Allahu lahunna sabila. Yace ku riƙa daga gare ni, hakika Allah madaukakin sarki ya samar wa mata mafita. Idan mace ta yi zina, as-sayyibu bis-sayyibi farjumuhuma, in aka samu bazauri da bazaura suka yi zina to a jefe su. Amma idan aka samu matashi da budurwa suka yi zina, to fajliduhuma 80 jalda, ku zane su bulala, fajliduhum 100 jalda, ku zane su bulala 100. To kaga hukuncin ya zamo mubham ne a da, yanzu me ya fito da shi tawdihan a fili? Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa su ƴan mai tatsi ne, ƴan kalaka to ƴan da'awan Qur'ani zalla kenan. In kana neman bata tsantsagwar ya babu baya irin wannan aqida din.
Ba yadda za a yi ka ɗauki Ƙur'ani shi kaɗai ka ce zai maka jagoranci, bai yiwuwa. Shi yasa cikin ɗalibansu aka samu waɗanda suke cin kare. Aka samu wanda a ranar sunan ɗansa ya yanka kare ya raba wa mutane aka sha romansa. Me dalili? Saboda babu ayar da ta ce kar a ci kare a addinin musulunci. Allah ya sawake. Malam ya ce wa tuqayyidul mutlaq. Hadisi idan ya zo, abin da ya zo a wato ainihin a kuntace, sai ya bayyana shi a fayyace, sai ya sake shi hukuncin. Wa tukhassisul am, yakan keɓance abin da ya zo kuma bai ɗaya. Wa tubayyinu lana salat, hadisi ne kan zo yi mana bayani akan raka'o'in sallah da rukunin sallah da sauransu da sharaɗinsa. Auqatuha, yakan yi bayani akan lokacin sallah. Ba a ce maka ga lokacin sallan azhar ba a cikin hadisi, a cikin Qur'ani ba, sai ka zo hadisi. A adaduha, raka'a nawa zaka yi, sai ka zo hadisi. Tafasiluha, a cikin ta me zaka faɗa a ruku'i, me zaka faɗa a sujada, sai ka zo hadisi. Ma za na qara'a fiha, me ya kamata mu karanta a Alqur'ani mai girma? Daga Bakar hannasi babu inda Allah ya ce fara karanta Fatiha kafin ka karanto sura. Amma manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce: la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Saboda haka kaga kenan a ina da ka samu wannan? Sai ka zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malai ce ma za na qulu fi ruku'i, me za mu faɗa a cikin ruku'i? Lokacin da fasabbih bismi rabbikal azim ta sauka, sai manzo Allah ya ce ij'aluha fi ruku'ikum. Manzo Allah ya ce ku sanya ta a cikin ruku'inku. Lokacin da sabbih isma rabbikal a'la ta sauka, sai manzo Allah ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta a cikin sujudanku. Ina da ka samu wannan? Sai ka zo cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka da wannan yasa nasu ya tabbata hadisi a Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan kuka zo ruku'i sai ku ce subhana rabbiyal azim. A ina da ka ga wannan? Sai ka zo hadisi. In kai sujjada ka ce subhana rabbiyal a'la. Ina da ka ga wannan? Sai ka zo hadisi. Saboda ka ba yadda za a yi ka kala hadisin Annabi Muhammad ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In kana da wata buƙata ka yi addu'a a sujjada, ina za ka fahimci cewa an halatta maka yin addu'a a sujjadanka? Manzo Allah sallallahu alaihi sai ka zo cikin hadisi, ya ce fa inni nahaitukum biddu'a'i fi ruku'i. Manzo Allah ce na hana ku ku yi addu'a a cikin ruku'in ku na buƙata. Fa amma sujudu, amma sujjadan ku, fa azimu fihi rabb, ku girmama Ubangiji ku yi addu'a. Hadisi Muslim ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih wa huwa sajid, mafi kusancin da bawa yake samu shi da lokacin da ya sujjada. Sai ce fa aksiru du'a, ku yawaita addu'a a lokacin da kuka yi sujjadan ku. Saboda ka a sujjada ake addu'a na wata buƙata, Allah sai ya karɓa. A ina da ka samu wannan? A cikin hadisi. Babu shi a Alkur'ani mai girma. To amma yau yan da'awan Qur'ani zalla sun ce duka wannan bai inganta ba. Saboda haka shi yasa mai da'awan Qur'ani zalla zindiki ne, arne ne. In ka bi mai da'awan Qur'ani zalla sallah, sai ka sake sallah. In ka bi mai aqidan na masussuka sallah, sai ka sake sallah. Saboda haka idan ka bi mai da'awan Qur'ani zalla sallah, zaka sake sallah, baka da sallah. Ba a bin zindiki sallah. Ina fata an gane ai. Allah ya ganar da mu. Saboda haka malam ya ce kaga ba za mu fahimci cewa me za mu faɗa a cikin ruku'i ba, ma za na qulu fi sujudi, me za mu faɗa a sujjada, duka sai mun zo hadisi. Kullu haza min sunna, duk wannan a cikin sunnan manzon Allah zaka samu. Fallahu yaqul, Allah na faɗa, wa aqimus salata wa atuz zakata. Allah ya ce ku tsaida da sallah, ku ba da zakka. Wa yuksir min dhalik, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan a wajeje daban-daban. Wa sunnatu bayyanat zalika wa fassalathu. Hadisi ne ta yi bayani akan wannan, tararrabe ya za ka yi sallan, a wani lokaci za ka yi zakkan, yaya za ka bayar, duka wannan sai ka zo mene? Sai ka zo hadisi. Ne sabin zakkan ya yake? Wannan sai ka zo hadisi. Shin kullum ne za ka dinga ba da zakkan? A'a, har sai shekara ya zagayo. To a ina aka ce idan shekara ya zagayo a cikin hadisi? Babu. A cikin Qur'ani babu. Idan ka mallaki abin da ya kai zakka, hatta ya hulu alaiha alhaul, sai shekara ya zagayo a kansa kafin ake cire masa zakka. Yanzu nisabin zakka akan azhab muna da miliyan 11 da wani abu.
Idan kana da miliyan 11 da wasu abubuwa a nisabinka, za ka buga shi into 40. Za ka buga shi into ina? Into 40. Nawa zai baka abin da za ka cire zakka a kai? Sai kana da miliyan 11 fa, ka yi dividing ɗinsa into 40, sai ka cire kaso ɗaya sai ka bayar. Shi ne fa zakka. Idan kuɗinka bai kai miliyan 11 ba, babu zakka a kanka a nisabin zahab. Ina fata an fahimta ai. To amma duk da haka ka san akwai mutanen da ba sa bayarwa. Ko ya zama masu kuɗi su cire zakkan maimakon su bayar ga inda ya cancanta, yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa sabil. Asnaf guda takwas da aka ce a cire zakka a ba su: fakiri, miskini, wanda ake tareyo zuciyarsa ya shiga addinin musulunci, wanda bashi ya masa katutu, matafiyi, memene, wanda ya fita jihadi wajen ɗaukar kalman Allah. Sannan sai wa? Innama sadaqatu lil fuqara'i fakiri wal masakin wal amilina alaiha, masu tafiya karɓo zakkan, wal mu'allafati qulubun, wanda ake buƙatar mene? Zuciyarsu ya haɗu da addini. Wa fir riqabi, wanda yake bawa ne ana iya sayan sa yan tashi, shine cikon na takwas. Wal garimina, wanda bashi ya masa katutu. Wa ibn sabil, wanda yake tafiya akan hanya ana bashi zakka, matafiyi guzurinsa ya kare, ku taimake shi. Wa fi sabilillah, wanda ya fita jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah. Wayannan su ne suke cin zakka. To amma me yasa a yau malamai suka kasa jin tsoron Allah, suke bibiyan masu kuɗi idan an ciro zakka a ba su? Ka sai idan ka ci wannan kuɗin ka ci balba, idan baka cancanci ka ci ba. Kana da jari na naira miliyan 10, me ya haɗa ka da karɓan zakka ka ci a matsayinka na malami? Kana da jarin naira miliyan 5 a matsayinka na malami, kana da motan hawa, kana da mashin ɗin hawa, kana juya kasuwancinka, kana iya ci da gidanka lami lafiya. Ga talakawa bila adadin wanda wani jarinsa naira 30,000 ne. Da ka je ka karɓo kuɗin mai kuɗi, ka karɓi naira miliyan 5, miliyan 10, miliyan 7 a matsayin zakka, kai ka zo ka ci. Sauran talakawa fa? Kuma waye ya ce a baka zakka a matsayinka na malami? Waye ya ce a baka zakka? Sai ya kamata malaman mu su yi faɗa wa kansu, su ji tsoron Allah. In baka cikin jama'an da suka cancanta su ci zakka, idan ka ci ka ci wuta. Ya kamata ka san wannan. Ko a baka ka raba, ka je ka ciyar da kanka, ka je gaban Allah ka je ka yi bayani. Allah ya shiryar da mu. Malai ce fahiya dalailun wa bayanat wa tawdihat li mujammalatil Qur'an. Hadisi yana zuwa ne yayi bayani, ya fayyace abin da ya zo a ƙunshi a cikin Alqur'ani mai girma. Wa takhsisatin li umumatihi, yana keɓance abin da ya zo a dunkule na bai ɗaya. Wa taqayyidatin li mutlaqatihi, abin da ya zo a taƙaice sai ya sake shi. Fa hiya tafsirul Qur'an, hadisi tafsirin Qur'ani ne. Kama qala hadha al-imam, kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal ya fada. Wa hiya dalailul Qur'an, ita take yin bayani akan Alqur'ani mai girma. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Allah ya ce mun saukar maka da Alqur'ani mai girma domin kai bayani wa mutane. Me bayanin? Hadisi shine bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace aidan kama qala rahimahullah, haka abin yake kamar yadda wato ainihin Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Wannan kenan. Wannan shine nukuta na bayani akan Alqur'ani na yin bayani akan mene? Akan hadisi. Nukuta na gaba ya ce walaysa fi sunnati qiyasun. A cikin sunna, a hadisi ba a qiyasi. Ya'ani me ake nufi da wannan? Laysa fi dinillahi qiyasun, ba a yin qiyasi da hankali a addinin Allah inda akwai nasi. Iza jaa naharullahi, idan aka samu kogin Allah idan ya zo, batala naharul ma'aqal. To ya kamata gane kogin hankali dole ya tafi. Idan aka ce maka manzon Allah ya ce, ba a auna abin da manzon Allah ya faɗa da hankalinka. A'a, akan duk abin da ya shafi addini, in aka ce maka manzon Allah ya faɗa, to magana ya ƙare. Ko ka gane ko baka gane ba, wallahi tallahi dole kai imani da shi a matsayinka na mumini.
Shi yasa yau idan ka dubi wandunan mu, sai ka samu mun daga wandon mu. Wani bawan Allah yake cewa, me amfanin dangala wandon nan da kuke yi? Na ce masa manzo Allah ne ya faɗa. Wallahi summa tallahi, ko mun san amfanin dangala wando ko ba mu san shi ba, tunda manzon Allah ya ce mu dangale, wallahi sai mun dangale. Baya cikin binciken mu mu bincika mu san me amfanin dangala wando. Wannan aiki ne irin nawa? Irin na Yahudu, aiki ne kuma irin na 'yan ɗariƙa. Yau ɗan ɗariƙa zai ce maka yana son annabi, amma duk abin da annabi ya faɗa ba zai yi ba. Haka abin yake. Annabi ya ce su ɗangala wando, sai su ce wai a'a, al'adar Larabawa ne. Ko al'adar Larabawa ne annabi ya ce ka ɗangale, ba za ka ɗangale ba in dai kana son annabi. Annabi ya ce tsaye da gemunka, sai su ce a'a, shi ma nan al'adar Larabawa ne. Tunda annabi ya ce tsaye da gemu, tsaye da gemu kawai, tsaye da gemunka. Wannan shi ne. So saboda haka shi yasa barna irin na auna addini da hankali ba ƙaramin rushe addini yake yi ba. Ba a auna addini da hankali, ba a auna addini da hankali. Addini ana auna shi da nassi ne. Shi yasa duk lokacin da kace da ka auna addinin musulunci da kwakwalwanka da hankalinka, ka ƙyale nassi, to ka shiga uku. Yanzu ga zahirin da take yawo a cikinmu, zahirin da take cin tuwo a ƙwarya ma waɗanda suka musulunta. A yau za ka samu mace ne ta musulunta, wanda ba musulmi ba zai zo neman ta. Bayan ya auro ta ya kawo ta gida, ran da ta masa laifi suka samu saɓani, zagin da dai mata na farko shine sai ya ce, ke tafi arniyar banza, dama haka kuke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Umar bin Khattab yake fada, yake cewa kadal islamu an yunqadda urwatan urwatan urwatan. Musulunci na kusa da ya tsinke, yayi gutsi gutsi, iza nasha'a fil Islami man lam ya'rif umur al jahiliya. In ka samu mutum ya taso a cikin addinin musulunci amma bai san al'amuran jahiliya da aka hana shi ba. Kar ka manta fa kai ma tubebbe ne. Ba za a tafi kakanka shekara 200 a samu musulmi ba ne inda a Najeriya kake. Sai an samu musulunta yayi ba ma guje ne. Al'umma mu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna cire wa mata masu musulunta, kuna cire musu soyayya da kusanta da son addinin musulunci a cikin zuciyarsu. Kuna sa musu kyaman addinin. Waɗanda suke gefe suke bukatan shigan addinin, idan sun ga irin wulakancin da kuke ma waɗanda suka musulunta kun aure su, kuna jawo wa addinin musuluncin zagi. Shin addininmu ne ya ce maka ka je ka auro mace musulman ma ka wulaƙanta ta? Ballantana hakkin wadda ta musulunta daban yake akan wadda bata musulunta ba. Ku je ku nemi ilimi, ku san hakkin da yake kanku, ku gyara mu'amalanku tare da sabbin musulunta, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku san addini. Ka gane lokacin da ka auro sabuwar musulunta wani jihadi ne da wani aiki babba kai. Saboda haka kar ka sa mata kaikayi da ciwo a cikin zuciyarta wanda ba daidai wayi gari ta koma tana kyaman musuluncin. Yau ka san jahilcin mutanenmu ya kai mataki, musamman 'yan ɗariƙa, a gidan ɗariƙa ya kai matakin da idan mutum mace ta musulunta ya tashi zai je ya auro ta, ubansa ɗan ɗariƙa wanda bai fahimci addini ba, ɗan gargajiya, ka san na iya fitowa ya ce masa ba za ka je ka kama na tubabbiya cikin danginmu ba. Ka san wani abu ne yana faruwa yanzu haka. Wai ka tashi za ka auro sabuwar musulunta, maimakon a karfafe ka sai a ce maka wai tuba da ka je ka auro, kai din ba tuba kai ba. Abubakar tuba yayi, Umar tuba yayi, Usman tuba yayi. Kai ka duba kaga duk al'ashara al-mubashsharuna bil janna, duk mutum 10 nan da aka musu alkawari da gidan aljanna da manzala ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Abu Ubaida fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, dukkanin mutum 10 da aka musu alkawari da gidan aljanna dukkanin su musulunta suka yi. Fa hasinu islamahum, suka kyautata musuluncinsu, Allah ya musu alkawarin gidan aljanna daga nan duniya.
Domin Mus'ab bin Umair musulunta fa yi, ɗan hajiya ne, ɗan dangi, ya musulunta ya bar garin Makka ya dawo cikin garin Madina. Aka waye gari riga ɗaya ke da shi. Wannan rigan idan ya tashi ya wanke ta a bayan gida, sai dai fa ya koma gefe ya jira ya tsuguna rigan ta bushe kafin ya ɗauko ta ya saka. Mahaifiyarsa fa hajiya ce, ‘yar dangi ne. Lokacin jahiliya, saboda ta tabbatar wa duniya tana da kuɗi, sayan munduwa ta yi, maza ba sa son abun hannu, amma sai da ta saya masa abun hannun zinare ta ce sa a hannunka mu tabbatar wa duniya muna da shi, saboda ba ta da ya mace. Amma kai haƙura da wannan duniyan gaba ɗaya, ya musulunta ya dawo Makka, ya dawo Madina ya hijira. Aka waye gari riga ɗaya yake yawo da ita. Rigan nan idan ya wanke ta malam sai dai ya tsuguna a bayan gida ta bushe, ya ɗauke ta ya mene ya yafa a jikinsa. Aka zo ya rasu. Da ya rasu da wannan mayafin, babu wani mayafin na daban, da mayafin in aka rufe kayansa sai kafansa ya buɗu, an masa likafani da shi. In an rufe, in an jawo aka rufe kafan sai kayan ya buɗu. Manzo Allah ya ce ku rufe kayansa, ku sanya ganye a kafansa. Aka rufe shi a haka. Wannan fa su ne sahabban Annabi Muhammad. Musulunta suka yi, suka yi aiki wa addinin. Yau a ce mu tukurcin da damu yi wa addinin mu shine mace ta musulunta a tashi aurenta, kai kana gefe ka ce tube biya za a kawo gidan, saboda kai jahili ne baka san addini ba. Wannan shine tukurcin da zamu yi wa addinin musulunci. Shi yasa aqidar ku da ta gurɓace, yan ɗariƙa ba ku san addini ba, ba ku san addini ba sam. Ba ku da aikin da kuke yi banda rusa addini. Ka gaya min wanda ba musulunta ba addinin musulunci. Musulunci gadon gidanku ne? Yau a ce wai an kai matakin da wai uba yana nan a cikin gida wai shine zai hana auro masa ya saboda ta musulunta? A ce tubabbiya ce, ba za a aure ta ba saboda tuba ta yi. Me dalilin? Ka bincika wai babanta arne ne. In ka bincika wai mene? Wai uwarta arniya ce, saboda haka ita bata cancanta a aure ta ba ko? Wani irin addini kuke yi? Wani addini ne ya koya muku wannan? Wani addini ne ya koya muku wannan? Wannan shine tukunci da za ku ba addinin musulunci? Saboda haka shawari na zuwa ga matasa, matasa ku ji tsoron Allah. Matan da suke musulunta su baro cikin addinin Kiristanci, su baro addinin maguzanci su dawo cikin addinin musulunci, suna bukatan kyautatawa daga gare ku. Kowa a cikinmu ya kamata idan ka auro 'yar musulmi, mu rage yawansu, mu daina barin jahilai da ba su san addini ba suna auren su, suna sa musu kiyayya da kyaman musuluncin a cikin zuciyarsu, suna barin su da ciwo a cikin zuciyarsu. Musulunci na bukatan agajinmu. Sai wa'azin tallan magani, sai wa'azin kwanciyan aure. Irin wa'annan abubuwan shi ya kamata irin wa'annan matan, mata masu tatsuniya da sunan wa'azi ɗin nan, su je su nemo, su zo su dinga magancewa a society. Ba ki zo ki zauna kina matan aure kina faɗan wai namiji minti 8 yake yi a kan mace idan ya tashi aure ba, ko kuma idan lafiyayyen namiji ba ne ba. Waye ya saki wannan magana? Waye saki? Ke minti 8 ɗin ake a kanki ko? Saboda baki da kunya, saboda baki jin tsoron Allah, saboda Allah, saboda kunya ya fita akan idanunki gaba ɗaya. To manzo Allah ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, sai ce wal haya'u shu'batun min al-iman. Kunya yana daga cikin mene? Yanki na imani. Wata mata fa zuwa gidan manzon Allah ta yi, take tambayansa, ta ce idan mace hal lil mar'ati al-ghusl idza ihtamalat, ya ce tace masa shin ya rasulullah idan mace ta yi mafarki akan ta akwai wanka? Yace ƙwarai akwai wanka idan har ta ga ruwa. Sai ta ce wa hal tara al-mar'a alma, shin mace tana ganin ruwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai tana gani. Yace subhanallah, tana gani. Kawai sai kau da kai, bai tsaya ya zauna yana mata bayani eh a'a daga al'auranta ruwa ne zai fita, mai fari ne, mai kauri, mai kaza, duka manzo Allah bai wannan bayanin ba. Saboda me? Saboda kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe waye ta karasa mata bayani? Ita da ita, ba a faɗin duniya kowa na kallanta ba, Nana Aisha.
Afqahu nisa'ul alam, wacce tafi kowa cikin mata fahimtar addini, tafi kowa fahimtar fiqhu, wanda a cikin sahabban manzon Allah ma akwai ɗalibanta, matar manzon Allah. Manzon Allah ya ce nisful ilmi indaha, rabin ilimi na hannunta a wajen wannan matan ta na Aisha. Ta yi mata bayani akan abu, ta jawo ta, ta yi mata bayani. So saboda haka mata masu wa'azi na tatsuniya, wa'azin batsa, wa'azin sai da magani, ku ji tsoron Allah, ku koma kan asalin wa'azin da manzo Allah yake yi. Manzo Allah ya tari zagi saboda aqida, manzo Allah ya tari zagi saboda tauhidi, har Allah ya rarrashe shi, ya ce masa fala allaka tarikum ba'du ma yuha ilayka wa dha'ikum bihi sadruka ay yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak innama anta nadhir wa likulli qaumin hadi. Allah ya ce mai yiwa abin da ake faɗa ya kuntata maka, ya bata maka rai, ya saka cikin kunci, kada ka damu, je ka isar da sakonka, kar ka fasa akan tauhidi kenan, ma ba akan wa'azin mata ba, ba akan sai da magani ba. Ya kamata ki san wannan, ki san wannan. Saboda haka duk mata wayannan fandararrun mata fasikai masu sunan wa'azi din, dukkansu ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku koma kan wa'azin manzon Allah, ku koma kan wa'azin manzon Allah, ku koma kan wa'azin magabata mata yanda suke isar da sako. Yana cike da kunya, yana cike da mene, da sanin ya kamata. A daina ɗaukan ku kuna maganganun batsa, kina faɗan wai namiji minti 13 yake yi akan mace, ana yaɗa wa duniya. Yawa, mijinki ba shine abin tausayi, bai san addini ba, da zai zai yana barin ki wai wannan wanda sunan addini kike yi. Yawa, in an yi magana ku ce an zuga ku, ku je ku kai kara, ku je ku kai kara, ku je ku kai kara. Ai ba yanzu ba ma tsoron karan kowa, bari ka ji. Duk duniya ba wanda muke tsoron sa sai Allah. Kuma Allah bai yi mutumin da ya isa ya hana mu isar da sako na Allah madaukakin sarki ba. Cikin biyu ne ɗaya. Yawa, sai dai idan an wayi gari yau ba ma numfashi, shine kawai. Amma kara ne yanzu akwai wani kara da zaka ce zaka kai wanda ni zan nake shakkansa ko nake tsoro akan cewa wai zan fasa faɗa abin da nake da niyan faɗa ne. Na rantse da Allah sai dai karatu bai zo kanka ba. Ko a ranar da kai karan, Allah sai dai karatu bai zo kanka ba. Ka je kai kara, Allah ya taimake ka. Kai kake tsoron kara. Kotu tana amfani ne ai da mene, da hujja. In ce in ka je ka kai karan, in ce sai an samu charges din, sai abin da ka kai karan ya dace da doka, abin da za a yi hukunci. In ce to da Allah duk wanda ya ji mun yi wa'azi in ya shafi aikin sa, ya je kai kara, ya je kai kara. Gobe ma za ka je, saboda kuma da hukumar yan sanda sun zama filin ƙwallo ko kowane mara hankali idan an zo an yi wa'azi ya tabbatar da aikinsa ne, barnansa ne, sai ce bari ya je kai karanka. To ku je ku kai, ku kai, ku kai kara, kar ku fasa kai kara. Yawa, duk wa'annan fasikan mata masu wa'azin tatsuniya din, wa'azin batsala, wa'azin alfasha da sunan gyaran mata, ku tattara ku je ku kai kara. Ku ce na yi wa'azi a kanku, ku je ku kai kara, ku kai, ku je ku kai kara, kar ku fasa. Yawa, ku gani ko ni zan fasa abin da nake yi ne. Yawa, so saboda haka hanya ɗaya ne mafita a wajenku, shine kawai ku gyara wa'azin rashin mutunci da kuke yi. Ba za mu yadda mace ta zo ta makale da sunan addini tana bata mana tarbiyyar yaranmu ba. Ba za mu yadda da wannan ba, ko mu ko ke, shine kawai. Ba za mu yadda ki shiga cikin rigan addini kina tallan magani, kina tallan magani, kina yada batsa, kina yada alfasha da sunan addinin Annabi Muhammad ba. Wallahi baki isa ba, Allah baki isa ba. Ai cika baki da kike yi, kin ce ba wanda ya isa ya hana ki, to ga mu ga ki, ki ci gaba da wannan wa'azin batsalan ki gani. Na rantsi da Allah da ikon Allah, ko kuɗi aka sami kiki ba za ki ba. Ga mu ga ki ai. Yawa, duk wani mutumin banza, duk wani fasiki, duk wani mulhidi, duk wani zindiki, duk wani kafiri, wallahi talla Allah ya yi mu ne daidai da kai. Yawa, kar ki fasa, ki je ki in kin isa.
Yawa, insha Allah ta'ala, ko kuɗi aka baki aka ce ki yi wannan wa'azin, ba za ki yi ba nan gaba. Yawa, an za ki nemi kuɗinki, ki je ki nemi kuɗinki, ki je ki nemi kuɗinki. Amma ƙarya kike yi, muna kallon ki, ki shiga rigan sunna, kina yawo da sunan sunna, kina bata mana sunna, kina bata addinin musulunci. Baki isa ba. A baki isa ba wallahi tallahi. Muna raye? A baki isa ba wallahi, baki isa ba malama, baki isa ba. Da saboda haka mata fasikai, mata masu yawo suna tallan magani, mata waɗanda suke nan suna yada alfasha tsakanin mazaje da sunan wa'azi, to nasihar mu gare ku shine ku ji tsoron Allah. Ba mu da matsala da kowa, matsalar mu da kai shine ka nemi bata addini. A to a nan za a ji mu da kai, a nan za a ji mu da kai. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Saboda haka idan aka samu a addinin musulunci, in an samu manzon Allah ya faɗi magana, to ba a yin kiyasi a kansa da hankali. An gane wannan? Malin ya ce iza ja'a an-nassu fala qiyas. Idan aka samu nasi babu qiyasi. La yu'aradu bi aqlin wala bi qiyasin, ba a cin karo da shi da hankali ko da qiyasi, wala bi ra'ayin ko kuma ka kawo ra'ayinka, wala bi shay'in ma yas'ana illa taslim. Ba a son wani abu da zaka kawo ka auna da hankali, abin da zai ishe ka shine kawai mika wuya. Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika la yu'minuna. Allah ya ce ka gaya musu ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka ka zamto mai hukunci a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sa'annan ba za su samu kaikayi ba cikin abin da kai hukunci, wa yusallimu taslima, kuma su mika wuya miƙawa. Fa ba'dun nas yaghlu fil qiyas, wasu mutane suna ƙetare iyaka, suna wuce iyaka akan qiyasi, ila darajatin an yarudda bihin nusus, har akan samu mutum zai samu nassi daga bakin manzon Allah sai ce a ai akwai kiyasi na kaza da ya kamata mu yi. Wa yaqulu, ya gaji mutum ya cewa hazan nas mukhalifun lil usul, wannan nassin ya saba wa usuli na kiyasin kaza, wannan bata ne. Hazan nas mukhalifun lil qiyas, wannan nassin ya saba wa qiyasi. Faghalu fil qiyasi, sai suka wuce iyaka akan mene? Akan qiyasi. Saboda haka qiyasi a shari'a baya taba cin karo da nassi sarihi wanda manzon Allah ya faɗa. In kana neman zaman lafiya, duk abin da manzon Allah ya faɗa ka samu nassi sarihi ne, to ba a kyala abin da manzon Allah ya faɗa ka ɗauki maganan wa? Maganan wani malami. A yanzu kamar wayannan mata masu yada alfashan ne, ga hadisi nan sarihi, manzon Allah ya ce wal haya'u shu'batan min al iman, wal haya'u shu'batan min al iman, kunya yana daga cikin reshe na imani. Amma wayannan matan da kake kallo da sunan malanta, kana ganin suna da kunya ne su? Kai kana jin baragatan da mata take da sunan wa'azi, ka san ba ta da alaka da kunya, ba ta da alaka da kunya, kuma ba ta da imani, ba ta da imani. Saboda manzo Allah ya ce mana abin da ya gaya mana shine, ya ce wal haya'u al imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani yana da rassa guda 77 ko wani abu makamancin haka. Sai ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya yana daga cikin imani. Akwai wani mutumi, hadisi a cikin al-Adabul Mufrad Imam Bukhari, ƴan uwansa suke hantaransa akan shi yana da kunya, baya iya magana a cikin mutane, yana rabe rabe. Sai manzo Allah ya ce ku bashi, al haya'u min al iman. Manzo Allah ya ce ku bashi, kunya na daga cikin imani, alama ne yana da imani. Yanzu ke da kika zo kika zauna, kika zauna kika baje yawa, kike gadara, za mu faɗi al'auran nau'ukan al'auran mata guda bakwai. Eh, ana haska kyamara a kanki, kina tsammanin kina da imani ne kike wannan labarin? Al'auran mata za ki faɗi kwanansa, cikinsa, tudunsa, hawansa, mutane suna kallon ki. Ki yi tsammanin ke malama ce? Allah, ke fasika ce, ke fasika ce. A baki a gaban maza da mata haɗa sa wajen walima, yanzu kina cewa kin haɗu da wata mata, kawai kuna tafiya sai ga al'aura, sai a ga azzakarin namiji kawai ya faɗo daga jakanta, azzakari na roba. Kika tsaya kina kallanta. Wannan labarin fa kina bayarwa da duniya tana kallon ki. Ki ce akwai imani a cikin zuciyarki? Ta ina kika haɗu da imani? Wai ta ina? Imani yayi gabar kin yamma, malaman mata. Imani yayi gabar kin yamma. Baki da alaka da imani, baki da alaka da kunya, baki da alaka da muru'a mai kyau, baki da alaka da muru'a mai kyau, baki da alaka da muru'a mai kyau. Kuma mu gaya muku, ku ce za ku je ku yi kara? Subhanallahi.
To ku je ku yi. Ke kina ganin wai mutane ire-iren mu, wai dan kayi ƙara ko dan ka sa an ɗaure mu, kana ganin wai zai sa mu fasa abin da muke kai ne? Allah tallahi ka shuka dusa. Allah ka shuka dusa. To bari ki jin gaya miki, kafin ki yi ƙara, in kin yi naki shine na 17. Akan na wasu kike yi, kike ƙoƙarin yi. Akan na wasu za ku je ku yi. Tsakanin 'yan ɗariƙa, 'yan mai tatsi ne, ƙara ɗaiɗaiɗaiɗai guda 15. Wanda aka yi na baya-bayan nan, wanda aka gama shi sati da ya gabata, wancan satin aka kashe shi a kotu, shine na 16. To idan kin yi naki yanzu, sai mu shiga shine na 17. Sai ki je ki tambayi 'yan mai tatsi ne da suka yi ƙaran, muka yi ta hawa da sauka da su tun shekara guda, da 'yan ɗariƙa, na fasa yin abin da nake yi ne? To wallahi ta'ala zaki buɗe wa kanki aikin da baki san inda zai tsaya ba. Allah wallahi. Yawa. Shine. Wato su abin da ba su gane ba shine, mu fa rayuwar mu ko mutuwar mu, wallahi tallahi ba a bakin komai yake ba kan wannan addinin. Na rantse da Allah. Ni yanzu na rantse maka da Allah, ka san Allah? Wallahi akan sunna, akan karantar da sunna, akan karantar da addini, akan fada akan aqidan Ahlus sunna da tauhidi, wallahi tallahi rayuwa na ban ɗauke ta a bakin komi ba. Ko in mutu ko in rayu duk ɗaya ne. Ni da wani kawai addinin ne. Yawa, in zan karantar da addinin ka zage ni. Shi yasa ni yanzu idan gari ya waye, in ba wai karatu na yi na ji ana zagi ba, hankali na ma bai ma cika kwanciya ba. In ban zo na karanta maka Allah, na gaya maka ba a neman taimakon manzon Allah idan an shiga fitina ba, ka zage ni ba. Na gaya maka manzon Allah ya hana a rantse da shi, ka zage ni ba, wallahi ba na jin daɗi yanzu. Na riga na saba. Sai ka yi tukunna nake jin kashushuwa na sun zauna yadda ya kamata. Ka san babu ranan bari ne. Babu ranan. Babu ranan. Ba ranan. Saboda haka ya kamata ku fahimci manufar mu akan addini. Mu fa manufar mu karantar da addinin ne. Manufar mu karantar da addinin ne. Manufar mu ba neman kuɗi ba ne ba. Yau inda jari nake nema ko kuɗi nake nema, sai in yi tunana in kika je kar a je a kama ni, a kama ni, ya za a yi kuɗin da dan samu? A addinin muke nufa, ba za mu bari wani ya ɓata addinin muna raye ba. Wallahi tallahi, iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rage mana na numfashi, za mu ba da kariya wa addinin iya iyayenmu. Liyahlika man halaka an bayyina, wa Yahya man hayya an bayyina. Ka ɗauki mataki, ko ya maka daɗi, ko kar ya ma daɗi, ko ka yi zagi, ko ka yi cin mutunci, wannan duk ɗinka ne, kai ka ji wajen. Yawa. Ni fa idan na sa gaba, ba wani wanda nake jin maganansa. Ba na jin maganan kowa. Duk magana da kake a banza kake, ko kallon ka ba na yi. Allah sai na isa inda nake so in je da ikon Allah. Yawa. Shine. Saboda haka da'awar sunna da muke yin ta, an mana tarbiyya ne. Sunnan ya zama ita ce za mu ba ta kariya iya rayuwarmu. An tarbiyyance mu ne akan addinin. An ba mu iya abin da za a ba mu ne domin mu tsaya mu rayu domin addinin. Ba wai mu tsaya addinin ya dinga mana hidima yana ba mu rigan da za mu saka da kayan da za mu sa ba. Wala shi yasa Allah shine shaida. Lokacin rigiman iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, waje yayi zafi, a kama wancan, a cafke wannan, a tsara wannan. Akwai wani malami daga cikin malamai a garin nan, muna zaune da shi, ya ce, wa ya ce mun, ni fa kullum idan gari ya waye, sai idan gari ya waye na ji an ce ba a kama ka ba tukunna. In ce to Allah kai mu yamma kuma. Ya ce saboda duk wani cika-cikan kamu ka gama cika su a wancan lokacin. Duk abubuwan da ya kamata a ce an kama ka, ka tafi prison, ka je kai wayannan kwanakin, kai ma ya kamata kai. To amma Allah madaukakin sarki shi yake ba da kariya ba mutum lokacin da ya so. Amma da Allah bai hukunta a lokacin zan je prison din ba, ban je a lokacin ba, sai daga baya. Amma akwai lokacin da duk wani abubuwa suka riga suka gama shirya shi, sun shirya komi, kafin safiya Allah ya tarwatsa su. Akwai ɗalibi na a lokacin an na kira shi, muka zauna da shi, na ce masa to, idan Allah maɗaukakin sarki ya sa suka cimma manufa, suka sa suka dace, suka sa aka kama ni, har ni ma zan tafi prison. Na ɗauki ATM na bashi, na ce masa ga kuɗi nan, ka dinga zuwa Ga kuɗi na naira 300,000, wallahi Allah shine shaida, na ce masa idan har aka kama ni ban yadda ko gwangwami ɗaya wani ya kai gidana ba. Saboda ni gidana bana cin sadaka. Ban yadda ba, kuma ban yadda a je a nemi taimako da sunan za a kai mun, za a kai cikin gidana ba. Ni bana cin wannan irin taimakon, bana cin sa ni. Ballantana in yi tunanin cewa ya kamata saboda an kama ni ina wata da'awa ya kamata wani ya taimaka min ba. Wallahi bana neman taimako kowa, ban neman agajin kowa, wallahi a wajen Allah nake nema. Na riga na san idan ina yi dan Allah ne, wallahi duk yadda ka kai da sharrin ka dan ka walakanta ni, wallahi ƙarya kake, ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka iya ba, Allah ya fi ƙarfin ka. Gadara na kenan, matsayata kenan. In ka isa kuma fito ka zo ka tunkari faɗan, in kana ga za ka iya. In za ka iya, bismillah, jaraba ka gani. Wanda suka fi ka sharri wallahi sun jaraba kuma wallahi sun koma. Wallahi kai ma yadda ka fito haka za ka koma. Saboda da'awar suna wallahi ba da'awan wani ba ne ba, wallahi da'awa ce ta Allah subhanahu wataala. Ban shakka akan wannan, ban taba girgir akan wannan ba. Na ce masa tsawon kwanakin da za a yi ga kuɗi yawa. A lokacin abin da nake tsammanin gidan zai iya ci a duk wata guda zai ci kusan naira 100,000. Na ce masa ga 300,000, idan an yi wata uku idan kuɗin ya ƙare ban yadda a nema ba, sai dai idan shagunan da nake da su sun nemo kuɗin sun bayar. Amma wallahi duk wanda ya nemi taimako ya kai gida na wallahi ban yafe ba. Abin da na gaya masa kenan, yana nan yaron kuma yana ji yanzu haka. Allah shine shaida. Na ce masa idan har aka kama ni ga saƙo nan na rubuta, in kuɗin ya ƙare wata uku ba a sake ni ba, matan nan kowace ta koma gidansu. Ban yadda a zauna a nemi taimako a ce da gidana ba, don gidana ba a cin sadaka. Ya kamata ku sani duk abubuwan da muke muna shirye da duk wani abin da zai iya faruwa. Wallahi duk wanda yake ƙoƙari ya ga wai bayan wannan wa'azin ne ko kuma a ƙyale shi, shi ma zai iya bari, ai mu ma da mun yi. To bana roƙon Allah jarabce ni da wannan. Wallahi ina fatan wannan da'awan yadda kake jinta tana ratsa ka, ko ta bata ma rai ko ta faranta maka rai, fata nake Allah ya kashe ni akan haka. Wallahi bana fatan kafa na yayi rawa akan haka. Idan zan lalace, ina fatan rayuwan ƙasan ƙasa ya fi min alkhairi akan me, akan rayuwan samanta, saboda amanan addini. Yawa, saboda haka mata masu wa'azin turmi, masu wa'azin tatsuniya, masu yada baɗala, masu yada alfasha, masu batsa, masu tallan magani a TikTok, masu tallan magani a gidajen TV, masu tallan magani a Facebook, ku sani idan kuna ga za ku iya wannan rigiman, bismillah, ku je ku tambayi 'yan dariƙa ku ji, ku tambaye su ku ji, shin ƙara ko kazafi ko sharri yana sa mu janye abin da muka faɗa, ko kuma yana sa mu fasa abin da muke kai? Allah tallahi wa ma baddalu tabdila, da ikon Allah. Duk wanda yake ga zai iya, bismillah. Kuma ƙara ne ai, za ka yi in ce, ai mu ma mun san hanyar kotun za mu yi a kanka. Za ki yi in ce, mu ma mun san hanyar kotun za mu yi a kanki. Quite alright, shine kawai. Saboda haka dan Allah kar ki fasa ƙara. Duk wata munafukan mata wacce take neman ta mayar mana da addini mu addinin alfasha, kar ta fasa ƙara, ta tafi ta je ta yi ƙara. Ki je ki sako da babban baki. Duk matan da suke alfasha a TikTok ɗin nan, wanda suke ganin wa'azin da aka musu ta musu zafi, suke ganin an taba su, ku je ku yi ƙara. Kar ku fasa dan Allah. Ga sako na tura muku, ku je ku yi ƙara. Mu haɗu da ku a kotu. Mu haɗu da ku a kotu, ku je ku yi ƙara. Yanda ƴan ɗariƙa suke ƙara, ku je ku yi ƙara kuma. Yanda rubabbun malamai na ƙungiya da ƙungiyanci suka zuga ku akan ku je ku yi ƙara cewa an ci mutuncin ku, ku je ku yi. Ki je ki yi ƙara, kar ki fasa. Kai ƙara. Kai ƙara. Yawa. Saboda haka ku san manufan mutum, ku san matsayarsa. Ni wallahi a rayuwa ban taɓa ɗaukan hanyar wa'azi hanya ne na cin abinci ba, wallahi tallahi. Hanya ce ta jarrabawa, hanya ce ta isar da saƙon Allah. Yawa. Ban fa fara da awan nan ba, malam. Sai da fa na tabbatar da na kafa turakun da insha Allahu ta'ala ba zan walakanta da'awar ba. Wallahi tun ina jami'a, shekarar da dan fita, Nake structure wa kalan da'awar da zan yi bayan na fito. Kai ka zo ka ce yau abin da kake so shi zan yi, ai kana bata wa kanka lokaci ne. Na rantse da Allah, tun 2016 ina jami'a, shekaran da muka gama masters, ina jami'a shekaran ƙarshe, tun a lokacin na tsara yanayin yadda abubuwan zai kasance. A cikin abin da na tsara su, ɗaiɗai ne abubuwan da ba su faru a cikin rayuwana ba, ɗaiɗai ne a cikinsu. Yalla da makarantar da na buɗe, wallahi sai da na zauna na zana ta, ginin makarantar sai da na zana shi, abin da makarantar da ta tsaya da shi sai da na zana shi, foundation da na kafa ta, Aljami Islamic Foundation, sai da na mata structure komi. Tun ina makaranta na zauna na yi rubutu a kanta da tsarinta da dokokinta da komi. Foundation ne da ba za ta nemi kuɗi a wajen wani ɗan siyasa ba, ba za ta haɗa kai da kai ba. Za ta je ne ta yi noma, ta tara kuɗi, ta zo ta taimaka wa mutane abin da za ta iya. Kuma wallahi duka sai da abin ya faru. Yau foundation ɗin shekaran ta 7 zuwa 8 tana gudana. Nakan je ne in je in yi noma a ƙauye. Nakan yi noma ne na riɗi, in ɗebo abun noman. Idan na yi noman, abin da na samu sai in cire buhu 2 ko buhu 1, sai in sayar na riɗi, sai in zo in zuba akan foundation ɗin. Mutane masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba 'yan uwana ba, sai in duba an ga me zan iya taimaka musu da shi. Akwai Dr. Usman, Allah ya masa rahama, ya rasu, likita ne. Nakan ɗauki kuɗi naira 30,000, 40,000, 20,000 wani lokaci in bashi. Duk matan da ta zo ta asibiti aihuwa, idan ba su da kuɗin sallama, a cikin kuɗin ake ɗauka a sallame su. Wannan abun fa tun ina jami'a na tsara shi. Kai yanzu zaka zo ka bani tsari kana zamanin hau. Shi yasa bana jin maganan kowa, barin gaya maka, bana ɗaukan kuma tsarin kowa. Wannan tsarin fa sama da shekara 7, tun baka san ni ba, baka san idanuna ba, yana nan a littafi a zare, na tsara yadda abin da ya kasance. Sai ka zo ka ce ra'ayinka zan bi. Kana bata wa kanka lokaci ne. Da yawa waɗanda suke magana a kaina wala ba su san ni ba, suna faɗa abin da ba su san kansa ba ne ba, suna magana ne na jahilci. Baka san mutum ba, ba za ka yi magana a kansa ba. Allah kuma zai tambaye ka akan maganganun da kake yi. Allah zai tambaye ka akai. Za mu je lahira, duk wanda ya yi magana bisa jahilci ko bisa zagi da rashin mutunci dan na karantar da addini, wannan ina yafe masa. Amma wallahi duk mutumin da ya mun sharri, ya mun kazafi, ya mun ƙarya, yana sane, ko malami ne ya mun sharri, wallahi bana yafe masa. Ban yafe masa sai mun je gaban Allah. Za mu je Allah Maɗaukakin sarki mana hisabi ni da kai. Amma irin muridai yan shiyarin yan wane ne yan zagi, wayannan fata nake Allah ya ganar da su. Wannan fa tsari ne wanda yana nan. Foundation ɗin nan tana nan tana ci, sai da ta shekara kusan 5 tana tallafawa masu cutan sikila, har yanzu tana gudanarwa, tallafawa sabbin musulunta. Duk wata sabuwar musulunta idan muka same ta da jinya, kyauta ake mata ƙarƙashin foundation din. Duk wannan tsarin fa na yi su, tana gudana. Foundation din tana na shekaran ta yanzu kusan 7 take nema, tana gudanar da al'amura. A ƙarƙashinta akwai shaguna, ƙarƙashinta akwai tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, ƙarƙashinta akwai agazawa masu ƙaramin ƙarfi. Iya abin da ta za ta iya. Kuma wallahi ba da kuɗin wani ba, ba da kuɗin wani ɗan siyasa ba, noma muke mu nemo kuɗin mu zo mu saka a ciki. Idan kuɗin mu ya ƙare mu haƙura sai mun sake samu. Abin da muke yi kenan. Mutumin da yake da irin wannan manufan, kana tsammanin zaka zo ka ɗaura na kan manufan kan bi? Ina rayuwa ne da tsari ne, ina da principle da kake kallo na, bana rayuwa ran batsa haka. Duk abin da kaga ina yin shi akan tsari yake. Yawa yalla da wannan da'awar da kake kallo nake yin ta. Lokacin da na dawo na fara lecturing a jami'a, na fara lecturing part time lecturing a wata jami'a, nake yin lecturing a makarantu na colleges kusan guda 4 nake koyarwa a lokacin. Zan je Jigawa, zan zo nan Bauchi ina koyarwa. Ina koyarwa College of Education na Malam Idris, Dr. Idris Abdulaziz. Ina koyarwa Climax College of Education, ina koyarwa Mai Kalam College of Education. Makarantu 3 nake koyarwa. Dan a lokacin ina neman kuɗi ne in samu in kafa kaina in tsaya a waje guda. A cikin shekara 2 zuwa 3 Allah madaukakin sarki ya taimake ni na kafa abin da nake so in kafa shi. Zanen da na yi ina buƙatar in kafa shaguna guda 4. Shagunan nan dukansu sai da na yi ƙoƙari wajen kafa su. Guda 3 sun tsayu da kafansu, na hudun ina ƙoƙarin tsayar da shi, sai rigiman iyaka na gudu iyaka na sayi ta taso. Da'awa ana yin ta da manufa ce. Ahlus sunna baya tafiya ba manufa. Ahlus sunna baya tafiya bayi da manufa.
Shi yasa Ahmad bin Hanbal lokacin da ya zo aka samu Ahlus sunna suka samu yanci da hurriya, da aka zo aka ce ya kawo ɗalibansa a saka a cikin gwamnati, aka ce masa shi ma kuma duk wata buƙata da yake buƙata ga kuɗi, ya ce a'a, ya ce bai bukatan wannan, ya ce abin da ka taho da shi sharrinsa ya fi sharrin bala'in da muka shiga a baya. Saboda muna rayuwa ne mu da manufa Ahlus sunna, ba ma tafiya irin tafiyan da ba mu san ina da mu je ba. Ku fahimci da'awar sunna yadda take, ku fahimci ba ma da'awa ba manufa, muna tafiya ne da manufa. Yawa, muna tafiya ne da manufa. Duk abin da kaga muna yin sa muna da manufa a kansa, muna da manufa a kan shi. Yawa, har na zo na yi da shi na makaranta, shaguna sun tsaya da kafansu, aka zo aka shiga wannan rigima. Abin da nake hange shi ne idan shagunan sun tsaya da kafansu ta hanyar da ni bana ciki shagunan, in Allah ya haɗa ni da masu amana, duk abin da ya faru shagunan da su iya riƙe iyalai na duk abin da zai shiga ba tare da sun shiga raraka ba, ko sun je bara ba, ko wani ya taimaka musu da sadaka ba, dan na kafa su akan babu cin sadaka ko taimako a gidana. Ko kawo aka yi da shi, ko kawo taimako aka yi aka bayar, suka shiga da shi cikin gidana suka ci na yi, Allah ya isa, ban yadda ba, dan bana ci, ballantana ka ce wani abu. Wannan kenan. Saboda haka ni nasihan da nake yi, matasa ku tsaya ku nemi abin kanku, ku dinga rayuwa da manufa, ku dinga sanin ina da ku je. Barazanan mai barazana, ƙaryan mai ƙarya, ƙazafin mai ƙazafi, sharrin mai sharri, ɗaurin mai ɗauri, barazanan mai barazana, firzin ɗin mai firzin, kada ya taɓa sa ka canja akan abin da kake ciki. Ka zamo kana da manufa akan tafiyar da kake yi. Wallahi duk abin da na zana su a shekaru 7 da suka gabata, yanzu ɗaiɗai ne wanda ba ya achieving ɗinsu ba. Makarantar ne kawai muke kan haya ba a gina ta ba, ita kaɗai ce muke kan haya. Amma dukkanin abubuwan da aka tsara su, wallahi Allah sai Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu muna kan gaba, kuma wallahi za a yi. Lokacin da na tsara nake cewa ga makaranta nan za mu yi ta mai kaza, ga ɗakunan yara, ga kaza za mu yi kaza, za mu yi kaza. A lokacin da na tsara, wani aboki na yake tambaya da sai dariya, ya ce ai da ka samu wannan kuɗin da za ka yi? Nace insha Allah da mu yi. Ya ce fa kana tsari ne na magana kusan na batu ne kake kusan miliyan 100 a nan wajen. A dai lokacin da ka bar makaranta baka da ko naira miliyan 1. Na ce masa wallahi tallahi ta za mu yi insha Allah. Ai tun da na ce Allah magana ya kare, kuma yanzu an kamo hanya. Mun fara karatu a makarantar Aljamil Islamic Center ne akan haya, haya muke yi yanzu haka. Amma a yanzu alhamdulillahi Allah madaukakin sarki ya mallaka mana inda za mu iya gina makaranta. An ɗauko hanya ko ba ɗauko ba? Kuma ba na jin Allah Maɗaukakin sarki da ikon Allah yadda muka tsayu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba mu dama mu yi ba. Wallahi za mu yi. Ce Allah kawai magana ya ƙare. Shikenan, insha Allah za mu yi. Kuma wallahi za a yi. Za a yi. Ku dogara ga Allah. Ku daina tsoron talauci. Ku dogara ga Allah, ku daina tsoron talauci. Yawa. Ni talauci bata taba tsorata ni ba wallahi. Ko na minti ɗaya ba na shakkanta. Allah kawai nake dogara da shi, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Shikenan. Saboda haka ya kamata matasa masu da'awa ya zama kuna da manufa. Kada barazanan ɗauri, barazanan kamu, tunanin wani malami ya sa ka fasa abin da kake kai. Shi yasa kaga duk maganganun nan da malamai suke da zagi na da suke da magana da suke bayi da ilimi da wallahi tallahi la ya tarik sha'aran fi ra'asi. Allah ya bai kai ya kona gashi ko ɗaya a wajena ba, a kaina ba. Amma sako ɗaya nake isar musu daga malaman Bauchi har zuwa dukkan malaman Najeriya. Har sharri sun mun. Sun ce wai na ce duk malaman Najeriya ba wanda nake ganin mutuncinsa. Yaushe na faɗi wannan magana? Za mu tsaya gaban Allah tare da ku. Ban taɓa faɗan wannan maganan ba. Amma dai na faɗa kaf malaman Najeriya na ce malami na mutum ɗaya ne. Mai gida kuma malami mutum ɗaya ne. Kuma ba zan janye wannan maganan ba har abada. Wanda na ɗauke shi wajen matsayin malami kuma mai gida mutum ɗaya ne, kuma Allah karɓi rayuwarsa. Shine Dr. Idris Abdulaziz. Gaskiyarsa, amanarsa, tsayuwarsa akan addini, farkonsa da na gani, tsakiyarsa da na gani, ƙarshensa da Allah ya gwada mu.
Wannan yasa nake kyautata masa zato. Malami na ne kuma mai gidana ne, kuma na yadda da haka. Amma kai ban yadda kai malami na ba ne, dan baka taba karantar da ni ba. In ta maka zafi ta ma. A Bauchi ne dai na ce kai ba malami na ba ne, baka karantar da ni ba. In ka karantar da ni kuma kar ka rufa mun asiri ka fito ka saka fara mana, ai na ka karantar da ni? Ba karantar da ni ba. Kuma ba zan tambaye ka ba har abada insha Allah ta'ala. Ka kwantar da hankalinka. Duk yadda ka kai da makircinka, kai dai a Bauchi, na rantse da Allah kai baka kai in zo in tambaye ka ba. Ba kuma girman kai ba ne, a'a, girmama kai ne da sanin sharrinka. In kana tafiya ilimi na zuba a jikinka, wallahi tallahi ba zan tambaye ka ba. Wallahi a irin sharri da munafurci na wasu daga cikin malaman Bauchi, na rantse da Allah da in masa ka tambaya akan wani abu na ilimi, wallahi tallahi gwanda in zauna ban san abun ba har in mutu. Dan Allah ba zai tambaye ni dan me yasa ban san abun ba, dan na san wasu. Allah bai kallafa mun duk wani mas'ala na addini sai na san shi ba. To matsalan da ban san shi ba, kai dai a matsayinka da malami a Bauchi da majalisinka, wallahi tallahi, wallahi tallahi har abada ba dan tambaye ka ba in Allah ya yarda. Da kai da majalisinka, in majalisinka daga kansa ilimi ya ƙare, wallahi sai dai ya ƙare a kanka. Amma kana jira ne in zo in tambaye ka ko in je majalisinka, har abada ba zan je ba in Allah ya yarda. Saboda na riga na Allah ya haska mun na gane ka. Kai ni fa yanzu akwai wani tunga da ne wa kaina. Yadda na fahimci sharri da munafurci irin na wasu malamai daga cikin malaman Bauchi, da yadda suka yaƙi Dr. Idris, da yadda suka yi faɗa da shi, na gani yadda suka masa sharri suka jawo har hijira yayi. Wallahi ko abu na rasa na ilimi ina nema. A da idan wani abu ya shiga mun duhu, ko ma'anan wani hadisi ko wani fatawa na wani ilimi, nakan ɗauki waya in kira Dr. Idris. Ga wani lokaci ma da har gona na je na same shi akan wata mas'ala, ya mun bayani a kansa. Na kira shi bai ɗauki waya ba, na kira shi kuma muhadara nake so in yi, ban fahimci matsalan ba, na gama iya dube dube na wallahi ban gane ba. Na ta kiransa a waya bai ɗauka ba, sai na kira wani, ya ce mun yana gona, ya ce ya bar shi a gona. Wallahi na ɗauki mashin kawai na je gona, na je same shi, ya ce mun ba, ya ce mun lafiya, na ce masa lafiya kalau. Muka gaisa da shi, na tambaye shi, wallahi malam a zaune malam ya mun filla filla da abun. Wallahi yana zaune ya dan kishin gida haka yake ce mun, ya ce mun ai to ai kaza kaza da kake faɗa ai kaza ne, ai ce ga littafi kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Ya mun bayani akan malamin marhalansa a rayuwa na aqida. Na karanto matsalolin malamin amma ban fahimci menene abin da malamin ya fuskanta ba akan ta'awilat. Kuma ina so zan yi muhadara akan abin. A ranar za a yi muhadara. Na yi ta buga wayan malam, na masa miss call yana ga ya kusan 10 bai ɗauka ba. Sai da naje gona naje na same shi, wallahi malam na kishin gide mun bayanin komi, wallahi malam. Malam wallahi al'umma sun yi asara wallahi malam. Ba ƙaramin asara ba wallahi tallahi. Wallahi masalan nan malam yana kishin gide mun bayani akan ta. A gona ba. Shine. To haka. Haka mas'ala akan maganan gado. Wata rana yana aiki a ƙofar gida. Na je na same shi yana aiki yana mun bayani. Ai kaza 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 ne, na ne dai ta'assubi akan asabi ne akan kaza akan kaza akan kaza. Wallahi tallahi dakta yayi karatu ne tun duniya tana kwance. Wallahi ba ƙaramin malami ba ne. Shine. To amma sharrin kungiyanci da hasada, sharrin kungiyanci da hasada irin na wasu daga cikin malaman Bauchi waɗanda suka cutar da shi, suka cutar da da'awansa, wanda yanzu suke so wai ni in ɗauke su a matsayin malamai, wai ni in zo wajen sun tambaye su. Ka yi sharri wa malamina, ka cutar da shi na sani, ka masa kazafi na sani, ka masa sharri, a Bauchi kake ko a Kano, ina fa kallon ka. Duk abubuwan da kuke masa fa mun sani fa, mun fa sani fa. Kuma yanzu kake mafarkin cewa ni in ɗauke ka a matsayin malami? Har abada na rantse da Allah in banda zuciyar musulunci, wallahi ina da zuciyar da na rantse maka da Allah irin kaunan da nake wa Dr. Idris, wallahi da shi yasa duk malamin da ya taba shi wallahi ko karatun bana son ji, saboda zuciya na hawa nake yi. Akwai lokacin da wallahi sai ya kira ni ya mun magana ce kai ka bar kaza, kar ka yi kaza. Yawa wallahi wani lokaci shi yake kira na a waya ce kar ka je ka yi kaza fa.
In ce masa a na riga na yi ma malam, sai dai ka hauka gani. Wallahi shi yake hanawa a wani lokacin. Hakuri fa kawai muke yi, haƙuri kawai muke yi. Saboda haka ka cutar da shi, ka masa sharri. Na sani da hannun wasu a cikin ku aka masa sharri har barin gari sai da yayi hijira, ya bar iyalansa, ya bar matansa, aka turo sama da mutum 200 hukuma a kansa, hunters mutum 100, sama da mutum ma kusan 500 polisawa da hunters a kansa. Na san wannan abun yana kona mana zuciyarmu. Wallahi wannan abun har mu mutu ba za mu manta shi ba. Hakuri kawai muka yi, muka tanni zuciyarmu, saboda an karantar da mu a mu babu tashin hankali. Mun haƙura. Idan gwamnati mun haƙura da ita saboda ba a faɗa da gwamnati. Ku me yasa kuka yi masa sharri akan haka? Kuma mun san ku ne, mun fa sani fa. Kar ka manta fa bayan lokacin da malam ya dawo, bayan an yi sulhu, shi wanda suka yi rikicin tare, sai da a lokacin da aka yi sulhu, lokacin da aka yi sulhu ba kare bin da mu, sai da ya zauna ya zamana ma malam, ya ce masa da malam wane da malam wane da malam wane su ne suka maka shari'a akan kaza, su suka yi insistin akan kaza. Kuma a cikin su akwai wanda suke kai kawo akan a samu daidaito akan abin. A gefe guda kuma su suke mene? Su suke pushing pressure akan fitinar ta tashi. Mun fa san wannan, mun sani, ya gaya mana, mun ba shi haƙuri, mun danna zuciyarmu. Kuma yanzu dan munafurci kake so ne in ɗauke ka matsayin malami? Na rantse da Allah akwai wasu malamai a Bauchi idan zan mutu ban san abu ba, wallahi tallahi ba zan taɓa tambayan su ba. Ban ce ku ba malamai ba ne, ku je ku riƙe malantanku. Ni cewa nai kai ba malami na ba ne, kuma baka karantar da ni ba, kuma ba zan je in tambaye ka ba har abada. Wallahi ba zan tambaye ka ba. Idan kana tafiya majalisinka, idan kana tafiya a jikin majalisinka ayoyin Qur'ani suna fita, wallahi baka da ilimin da zan tambaye ka har abada, ba zan tambaye ka ba, saboda na riga na san waye kai. Kai munafiki ne, na sani, na san kai munafiki ne, kuma ba a ɗaukan ilimi a wajen munafiki. Kai munafiki ne, dan je ka karantar da ni har ka zo kana magana wai na cewa bani da malami abuce. Bani da shi, bani da shi. Sai yaya? Ka ɗauki mataki mana, ka ɗau mataki. Na faɗa bani da malami, kuma ka kusance ni ka ga ikon Allah. Ni ba zan iya karama mutum irin karan da malam ya maka ba. Mutuncin kaɗai shine ka tsaya daga inda kake. Kar ka rabe ni, kar ka rabe ni. Na kashe wannan kashe din ma duk wani malami munafiki cikin malaman Bauchi, munafukai, yan cin kafa. Na yi wannan kashe din, na yi wannan wonin din. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Ban shiga maka ba, ka yi damuwarka. Ba abun da yake haɗa ni da ku. Hidimanku na siyasa ba na shiga, hidiman siyasa ne. Kuɗin da kuke nema wajen gwamnati ba na nema. Duk abin da kuke nema gwamnati ta haɗa ku forum a baku mukamai PASA, wallahi ban taɓa shiga wani abu ba. Na matasa ne, na malamai ne, ba na shigan kowanne. Kai ni fa duk abin da ma wani ya kama kuɗin wani ne, wallahi bai taɓa burge ni ba. Ban ni in fito in tafi shago na in je in nemi abin da dan ci, in fito in je ni kasuwan ƙauye in je in yi sana'a ta in dawo. Kuma bana sha'awa, ban sha'awar ragon lahiya, ban sha'awar buhun masara, ban sha'awar buhun shinkafa na gwamnati, ban sha'awar buhun shinkafanka. Wallahi tallahi duk abin da kake rabawa ban sha'awansa. Bari ka jin gaya maka, katan ɗin taliyanka duka bana sha'awa. Ka tsaya a matsayinka. Na rantse da Allah duk mutum, duk malamin da ya yi giggiwa ya shiga sabgana, na san ka, wallahi tallahi da ka yi nadama. Na rantse da Allah, wallahi za ka yi nadama. Akwai malaman da nake ganin mutuncinsu masu mutunci ne, amma akwai wanda na rantse da Allah ko na tafiya ayoyin Qur'ani suna fita a jikinsa ba zai taba mutunci ba daga yanzu har ƙarshen rayuwana, ba zai mutunci a idanuna ba, saboda na san waye shi, na san shi waye ne. Lokacin da nace cikin malaman Bauchi akwai munafukai, kai ba munafiki ba ne, baka cikin su, ina ruwanka? Ina ruwanka? Ina ruwanka da kai nake yi? Ai kun san akwai munafukan a ciki. Kai mai girma gwamna na garin da ma yasa akwai munafukai a cikin ku, kuma ya faɗa. Yawa, saboda haka ba ruwana da kai. Hajan mai gidanmu muke tallatawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya ce zai tsaya akan hanyar hajar nan, za mu sa kafa mu lacce shi. Yawa, shine akwai malamai masu mutunci wanda muke mutunta su a garin. Yawa, akwai su, kuma sun san mu ma muna mutunta su. Yawa, akwai su. Amma na rantse da Allah akwai mutanen da ba su da mutunci a idanunmu, kuma ni ba za ka taɓa mutunci ba. Bari ka jin gama da babban baki. In ka san kai munafiki ne cikin malaman Bauchi, kuma ga tiketin da zai mai da kai munafiki ne a wajena. In ka san lokacin da Dr. Idris yake da'awa baka da aiki banda cin kafansa, munafuntansa, Zaginsa a majalisinka, cin kafansa, yi masa sharri, kana cikin mutanen da suka yi ta insisting a Bauchi akan a kama shi. To har ila yau mutanadi ba za ka taɓa mutunci a idanuna ba, kuma ka sani gwanda kwata a bola da kai a wajena. Wannan ita ce formula. In baka ciki kuma to kana cikin masu mutunci a idanuna, kana ciki. Kuma na rantse muku da Allah, a lokacin da yake raye shi yake tsara wasu abubuwa. Bari in gaya muku, ku ne ba ku sani ba. Ai suna zata wai suna cewa wai shi yake samu. Wallahi tallahi malam bai taba sa kai ce maka kaje kai wani abu, bal sai dai ma idan kai ya kira kai ja ma kunne, in ya ji abun yayi yawa sai ya ja ma kunne ce banda kaza, banda kaza, kar kai kaza. To ni ba za ka taba mutunci ba, baka da mutunci ko ba za ka yi ba. Ai kana ƙoƙarin kai mutunci ne, shine kake barbara a sai da ya kawo ni majalisin ka ko ƙwaƙwalwa na yafi naka. Ni fa ba iya zallan karatu ne ba, kana kallo ne kamar da ƙaramin shekaru. Na yi yawon ƙasashen nan na Afirka da kake kallo ɗaiɗai ne a nan wajen Burkina Faso, Ghana, Togo, inda ban shiga wajen neman kuɗi ba, Kwatano. Wallahi mutum mai ƙaramin ƙwaƙwalwa wallahi tallahi yayi kaɗan ya ce zai auna zai sani a kwana. Bari ka ji, amma ka je ka tambaya a gaya maka. Iya rayuwanka a Bauchi sai da aka biya ma kuɗin jirgi ka tafi jami'atul islamiyya ka je kai karatu ka dawo. Eh, shine da ka zo ka sani a kwana a san yadda dai a jawo da majalisinka ka samu falala a kaina ko? To ka bata. Na riga na sa tunga wa kaina, ba wani malami a Bauchi cikin wayannan munafukan malaman, cikin wayannan munafukan malaman, jajayen munafukai wayanda suka ci kafan da'awan tauhidi a Bauchi, suka dinga discouraging din matasa a Bauchi akan da'awar tauhidi, wanda yake da mutunci a idanu na ko mutum ɗaya babu a cikin su. Amma akwai masu mutunci, kuma sun san kansu masu mutuncin, kuma sun sani su masu mutuncin sun sani har zuwa gaishe su ina yi, sun sani, sawa'un suna garin nan ko ba sa garin nan. Ka tambaya ka ji, za a gaya maka. Yawa, akwai malamai masu mutunci, ga kuma malamin da bana kai wata biyu ma a garin nan ban je na gaishe shi ba, kuma malami ne mai da'awa. Yawa, ban kai wata biyu a garin nan ban je na gaishe shi ba, malami ne mai da'awa a garin nan, ya sani shi, yana da mutunci a idanu ne, yana da kima. Yawa, ga Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, yana da mutunci a idanu ne, yana da kima sosai. Amma jajayen munafukan cikin malaman Baucin wanda suka yi fada da da'awar tauhidi, ina nan fa ina kallo, ina nan ina kallo, kuna cin kafan da'awan tauhidi, kuna cin kafan sunna, dan kawai manufar ida, dan kawai manufa ta rayuwanku da kiyayyen da kuke masa. Kun shekara 25 kuna fada da shi, kuma ni yanzu kake son zo mutunta ka? Ni kake son zan mutunta ka? Ni ne matsalar ka ko? To ka yabo da Allah da gwammo kuwa. Yawa, ka je ka kama wanda zaka kama, wayanda za su mutunta ka su je su mutunta ka, amma ni ba za ka yi mutunci a idanuna ba. Wallahi babu inda za a yi in san kana fada da sunna, wallahi ka yi mutunci a idanuna, wallahi ba za ka yi ba. Yana cikin rigima na da malaman ɗariƙa a yau. Ba wani malamin ɗariƙa da yake da mutunci ko kima ni a idanuna, babu shi, babu. Saboda bai kimanta Allah ba, bai kimanta manzon Allah ba, wala ba zai kima idanuna ba. Shine kawai, shine kawai. Saboda haka kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa ya tsaya a matsayinsa. Ba mu neme ka ba, ba mu kira ka ba, ban neme ka ba, ban nemi alaka da kai ba. Yawa, ina da malamai na karatu ne a jami'a. Ka yi karatu a jami'a ka ce baka da malami? Karatu ne a jami'a, lecturori nawa da su hau kaina? A karatun nan da na yi, na yi project, na yi bahasul ilimi, na yi project. Project ɗin da na zo na yi defending, an bani makin, an bani takarda, an sallame ni a jami'a. Ga ɗaliban da muka yi karatu da su a jami'a, ga su a Ghana, ga su a Burkina Faso, ga su a Mali, ga su a kaza. Haka ba ce malami na guda ɗaya ba, amma kun fahimci maganan kuka jahilce ta. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Yawa, shi yasa na fahimci ba maganan baya bukatan karin bayani. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kar Allah ya sa ya gane, ya rage nasa. Yawa, to abin da nake nufi shine jajayen munafukan malamai cikin malaman Bauchi ba su da kima, ba su da mutunci a idanuna. Ko me alakan ka da ni? Ka ce ni ba malami ba ne, ni ɗalibi ne, to ka bari in karanta da ɗalibai mana, ƴan uwana. Me to ina ruwanka da ni? Ha, ni na ce karatun da nake wa malamai nake yi. Me alakar ka da ni? Me ya haɗa ka da ni? Eh, me ya haɗa ka da ni? Ba abin da ya haɗa ka da ni akan hasadan da kake yi.
Abin da dai haɗa ni da kai shine kawai matsayinka na mai da'awa, in na ji kayi barna maka raddi, in ka ji na yi barna kamar raddi, shikenan. Yawa. Amma ban taɓa ce babu ruwana da duk wani malami a jihar Bauchi ba, sharri kuka mun. Cewa na yi jajayen munafukan malamai cikin malaman Bauchi, ba ni da alaka da kowa a cikinsu. Na ce amma kowane malami ina girmama shi idan ya girmama kansa, ina kimanta shi idan ya kimanta kansa. Yawa. Wannan ita ce matsayata, kuma ba wanda ya sani canja kan wannan matsaya. Bari ka jin gaya maka, ina da principle, ba na neman komi a wajenka, ba na neman komi a wajenka, kuma duk sharrinka, duk sharrinka Allah zai isar min da sharrinka insha Allah ta'ala. Shine duk sharrinka in ce shine kai tunanin cewa a'a, za a zo raba kuɗin makarantu na Islamiyya, ba za mu baka ba, ba za mu ba wa makaranta, to ba na nema, ban nema, ban nema. A za a raba zakka, ɗalibai idan mun zo muna ba matasan malamai zakka, ba za mu baka ba, to ba na so. Za a zo raba kujeran aikin hajji, ai gwamnati za ta ba da kujeru, ba za mu baka ba, to ba na so. Wallahi shekara 2 da ya gabata an biya mun kuɗin umra, wallahi nake zuwa. Wallahi shekara 2 da ya gabata na ce idan ina da kuɗi na zan je da kuɗi na. Ya saboda hanyar da aka bi aka biya kuɗin umran na bai mun ba, na ce ba zan je ba. Yawa. To kuma sai yaya? Shine. So saboda haka da Allah ku sama kanku sauƙi. A Bauchi ku bar da awa sunna ta sarara, lokacin ta ne. Ku bar matasan sunna su yi numfashi. In kuna son mutuncinku wayannan malaman, ka ga ban shiga 18 ɗinka ba, ka tsaya inda kake, ka je ka riƙe majalisinka, ka je ka karantar da ɗaliban da suka yadda kai malami ne da ka karantar da su. Ko mutum daga Dutsen Tanshi yake ya yadda kai malami ne, ya je ya ɗauki karatu a wajenka. Ni dai ban yadda kai malami ne da za ka iya koyar da ni wani abu ba, ban kuma ce na san komi ba, ni ɗalibi ne, har yanzu koyan karatu nake yi, karatu nake a yanzu haka. Ba irin munafurcin da ba yi ba da cin kafa. Ka san wasu malaman masu zata wai ina karatu ne a State University, har sun je suna ƙoƙarin su haɗa munafurci, suka samu ba wajen ba ne. Wasu har Kashere sun ji sun zata wai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bauchi, Bauchi, kai wallahi malam, ai in kana neman malam bakar hasada da munafurci, ka zo Bauchi. Bakar hasada, bakar hasada, musamman wasu cikin malaman Bauchi da kake kallo, hasada kaman ta kashe su, kaman ta kashe su. To haka da ka kare wallahi, haka da ka kare, haka da ka kare. Sun tafi State University, sun tafi Kashere, sun je a duba fayil dina. Akwai suna na a State University tun 2010, na nemi admission a lokacin na za a fara karatu, na samu admission a ƙasar waje na fita. Sun zata wannan a wajen nake karatu. Kun bata, a kun bata. To yanzu haka karatu nake yi. Yawa, da a cikin satin nan ma, da a yau ina fita daga nan da tafiya zan yi a yau, kuma zan je in kai takardu ne na abin nan da nake yi, na PhD nake yi wa mushrifina. Ya ce mun yayi tafiya baya nan. Da yau ina fita a nan da tafiya zan yi. Kuma idan za ka mutu ba za ka san inda nake yin karatu ba, sai dai ka ga takarda. Sai dai ka gani insha Allah ta'ala. In mutuwa za ka yi, ka san har wasu ɗalibai munafukai suka turo, to karatun da yake yi din a wata jami'a ne. Ba za ka sani ba, sai dai ka ga takardan. Munafiki kawai. Wallahi tallahi malam. Yawa. Mutane, mutane. Yawa. Saboda haka ni ina tafiya ne da fitilu na nake tafiya. Yawa. Ya alhamdulillah. Yawa, lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Haka Umar yake faɗa, ce ni ba wawa ba ne. Da haka duk wautan mai wauta wallahi ba zai wautar da hankali na ba. Ina kallon ka ciar. Ciar nake kallon ka, bari ka ji. Allah ya bani ƙananun shekaru, amma Allah ya mun ƙwaƙwalwa na tantance abubuwa. Shine saboda bani da dogon buri. Bani da dogon buri, shi yasa Allah madaukakin sarki yasa ina iya gane abubuwa da yawa. Bani da wani dogon buri ne a rayuwana. Burin tara mata, burin tara gidaje, manyan gidaje, gida da tiles, gida da POP, duk wannan baya cikin lissafi na ni.
Kawai lissafi na ya za a yi addini na ya ci gaba. Saboda haka shi yasa abin da nake nemowa ma ƙasashe uku nake yi. A ciki dole akwai na addini na. Yawa. Bani da wannan dogon buri din. To malaman Bauchi munafukai a cikin su Allah ya shirye su. Wasu cikin malaman Bauchi munafukai Allah ya shirye su. Yawa, dama ka san hasada sai Bauchi, bakin munafurci kuma na ina, na ta haka. Eh, na ta haka. Allah ya shiryar da mu. Allah ya samu wanye lafiya. Ku daina cin kafan juna. Yawa, ku daina cin kafan juna. Yawa. Na tafi na je na yi karatu na da karatu na ka gani. Yawa. Na bar kasan nan da na bar kasan nan sai da ni kusan shekara 6 bana nan. Na tafi karatu ne. Yawa. Kana ah, jahili ne, yaushe yi karatun? Eh. Eh. Ya ce ban yi ba kuma ya ce yaushe na yi. To, na yadda. Yawa. Ni dai na rantse da Allah ni ba jahili ba ne. Yawa. Ni ba malami ba ne, ni almajiri ne. Amma wallahi tallahi ƙaryarka ta sha ƙarya ka kalle ni ka ce ni jahili ne. Ba zan taɓa yadda ka ce mun jahili ba, ma ni ba malami ba ne. Har yanzu ɗalibi ne, ni karatu nake yi. Kuma duk munafurcinka, duk yadda ka kafa kwamiti ɗinka na munafurci a cikin jihar Bauchi, wayannan yaran da kake kallo za su iya kawo maka information daga waje na barin gaya maka car nake kallon su. Yawa, duk wanda nake tafiya da shi da fitiluna nake kallon sa. Yawa. Wala idan zaka mutu ba za ka san wata jami'a nake karatu ba. Sai dai kaga takarda kawai ka jira. Barin yi internal na yi barin yi external defense, internal gaba ɗaya in gama su. Yawa. Ka gani. Abin da ya jawo ma na samu jinkiri, ai da na fara ne a wata university a nan a cikin ƙasa. Amma ina fara da awan aka fara kamun kwanciyar hannu. Wallahi malam. Ina karatu a wata jami'a ne fa a nan. Wallahi tun da na fara da'awar iyaka na budu iyaka nasta'in, shikenan mushrifin muka fara haka da haka haka da shi supervisor. Kawai na yi registration na bar kuɗin register kawai na tsallaka na bar ƙasan. Sanadin da ya sa ma na sake komawa da baya kenan. Na bar ƙasan, na je na biya kuɗi a wata jami'a a waje. Na biya. Yawa, da suka zo suka ƙara kuɗin na yi difarin, na sake kuma daga baya na nemi kuɗi. Sai da wani aboki na ma ya ce, me yasa baka gaya mun ba? Na ce masa na riga na ɗauki alwashi wa Allah. Na yi difarin na nemi kuɗi kuma Allah ya bani. Yawa, na je na biya. Kuma na ci gaba, kuma ko za ka mutu ba za ka san sunan jami'an ba. Eh, yawa. Eh, a gaskiya ne, ai munafurcin su ne mala.
Amma da yayi kwas.
A'a, kai da Allah.
Na jira munafiki yayi kwas.
Shine. Na cin kafan mutane. Ba ma neman kujeran aikin hajjin mu. Ni da da'awar da aka daura na kai ba na neman kujeran aikin hajji ba ne. Da'awar da muke yi ba da'awa ce ta ba da ragon lahiya ba, ba da'awa ce ta gini ta mu nemi kuɗi mu gina gida ba. Ya kamata ku fahimci wannan. In kuka gane wannan da ku zauna lafiya a cikin lamuran ku. Amma kuka zauna kuna ta bibiya, kuna kan cin kafa, kuna wane ne, da ku jima kuna wahala ne. Ku sama kanku sauƙi. Ku sama kanku sauƙi. Yawa. Kuma na faɗa duk wani bakin munafikin malami cikin malaman Bauchi, wasu daga cikinsu, na ce ba zai mutunci a idanuna ba. Rashin mutuncin da ba za ka yi ba shine in na san wallahi tallahi ka ci kafan Dr. Idris akan da'awarsa, na rantse da Allah wallahi ba za ka yi mutunci a idanuna ba. Kuma a daɗin ma ka sani wallahi shi yake tsare mu. Wallahi shi yake tsare mu. Shi yake tsare mu. Tarbiyyar da ya mana shine dukkanin abin da ya taso kar mu shiga tsakanin shi da manyan malamai. Shi yasa muke haƙuri mu ƙyale ku, amma ba dan ba za mu iya taran ku ba ne. Mu gware ka. Yawa. Da hujja wallahi sai ka faɗi. Ba za mu iya ba ne ba. A'a, a lokacin tarbiyyar da ya mana shine idan ana rigima tsakaninsa da wani malami ya ce kar ku shiga, ku bari. Yawa. Yasa duk abin da ake yi sai mu ja baki mu shiru, amma fa mun fa san me aka masa. Mun fa san su waye suka shirya tuggun da yasa aka yadda ya hijira a garin nan. Mun sani daga Bauchi zuwa Kano. Kowa muna da shi, kuma sunanka ya fito, har rakodin ɗinka akwai. Mun sani. Ta yaya zaka ce kuma yanzu kana fatan ni kai mutunci a idanuna? Me matsala ta da kai? Ina da subject da kai ne? Ka je kai damuwarka kawai. Ka je kai damuwarka. Yawa. Allah ya sawake. Allah ya samu wanye lafiya. To ita da awar sunna haka take. Matasa ku zamo masu tunani, ku zamo masu ƙwaƙwalwa, ku zama masu dogaro da kanku, ku tsaya akan kafanku, ku nemi kuɗinku, ku kafa da'awarku, ku daina kwaɗayi, ku daina tsoron talauci. Kun zauna lafiya. Shine kawai. Duk abin da za ku kafa na da'awar ku kafa ta da kafanta. Ku je ku nemo, ku yi leburanci, ku tara kuɗi, ku gina makaranta, ku yi leburanci, ku nemi fili, ku gina masallacinku. Wannan shine daidai. Amma ku zauna kullum rayuwanku a kaskance, a wulakance.
Malami ya zo ya zauna, malami ne ba Allah a gabansa ba, shi zai ɗauki masallaci ya baka kuma yana baka umarni. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka wannan jumla ce itiradiyya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yawa. Bari mu karanta magana Ahmad bin Hanbal ɗin sai mu tsaya. Malam ya ce fa ba'dun nasi yaglu fil qiyas ila darajatin an yarudda bihi nusus. Wasu mutane da kaga sukan wuce iyaka akan qiyasi hatta kai ma matakin mutum sai ya zo ya tsallake magana akan nususi. Wa yaqulu, ce hadha an-nas mukhalifun lil usul. Wannan nasin ya saba wa usul. Hadha an-nas mukhalifun lil qiyas. Wannan nasin ya saba wa qiyasi. Fa ghalaw fil qiyas, sai suka wuce iyaka kan qiyasi. Idan iza sahha al hadith fa huwa mazhabi. Idan aka samu nassi sarihi ya zo, ba a magana kan kiyasin wani malami. Yace fal Imamu Ahmad yushiru ila raddi ala haula. Imam Ahmad yana yin ishara ne akan raddi akan irin wayannan mutanen. Mutane ne yan usulubi, usulubawa. Kana yin magana zai ce maka a'a, ai maganganun da kake ya saba wa ka'ida na ilimi. Ka sanya shi akan doran ka'ida na ilimi. Aqidar in ce maka ba a bautan wani Allah. In so in shafe awa ɗaya ina ba wa Allah kariya, ina tsayuwa akan abin da Allah ya faɗa, a tsaya akan hakkinsa, a ware hakkin manzon Allah da hakkinsa. Kai kuma ka zo ka ce wai usulubin ne bai yi ba. An yi awa ɗaya ana kare hakkin Allah, baka ga wannan ba, usulubin ne bai maka ba. To ka je ka riƙe usulubin ka bana, kai riƙe usulubin ka. Yawa, mu dai wannan usulubin ya mana, kuma akan sa muke so mu mutu. Ba mu buƙatar naka usulubin. Shikenan. Kuma ya za yi ma wai mu haɗu akan usulubi guda ɗaya ne? Ya kamata kai in kana da sanyi a same ni ina da zafi. Ya kamata wancan na da zafi a samu wancan barkono ne shi. To a nan ne za a saita mutane sai su tafi hanyar da ya dace. Amma duka yi muka zo muka zauna kawai kowa to ku dinga bin Allah ya zamo ku daina shirka. Ka san shi shirka ai Allah baya so. Haka karatun yake yau, haka gobe, haka jibi, haka gata. Yaya Allah ya kasa sahabban annabi shi ashiddahu alal kuffari ruhama'u bainahum. Annabawa dukkaninsu kowa da kalan nashi usulubin. Annabi Nuh yana da zafi. Me ya ce? La tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ma ya ce kai ya ce gaba ɗayan su ma idan sun bayyana dukkanin su kafirai da su haifa, saboda haka halakar da su gaba ɗaya. Kaga shi na da zafi. Amma annabi Isa fa, annabi Isa sai ya cewa in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Cewa ya Allah, idan ka azabtar da su bayinka ne. Ya Allah, idan ka gafarta musu kai mabuwayi ne akan haka, mai gafara ne. Kaga wa kenan? Annabi Isa. Shi fa annabi Isa kashe shi ma aka zo yi, amma bai ce halakar da su ba. Bai ce halakar da su ba. Bai ce halakar da su ba. Annabi Lut yana da zafi, bayan ya gama wa'azinsa da suka ki karɓa, me yayi? Addu'an halaka ya musu, suka halaka. Allah ya dammara su. Amma lokacin da za a je dammara su, da aka zo aka tarar da Annabi Ibrahim, saboda sanyinsa me ya ce? Nema musu sauƙi yayi akan cewa bai kamata a dan jira mana. Aka ce musu a'a, aka ce masa a'a. Allah madaukakin sarki ya riga yanke hukunci, za a dammara su ne kawai. Faja'alna aliyaha safila wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbik wama hiya min az-zalimin ba'id. Saboda haka yadda kaga usulubin annabawa ba iri ɗaya ba ne. Annabi Musa fa sabon Allah aka yayi mari yayi kisa. Yawa, zalunci kawai aka yi a gabansa, yayi mari yayi kisa. Saboda zafinsa shiga gidansa aka yi, aka masa mala'ika ne bai shiga gidansa ya masa maganar mutuwa, ya mari mala'ika ya cire masa idanu saboda zafi. To ya za a yi halinmu ya zama iri ɗaya in ba hasada ba? Ta yaya? Ta yaya? Usulubawa, Allah ya shirye ku. Walakinahu kama yuqal, ya ce sai dai kamar yadda ake fada. Imam Ahmad ya yi ishara akan radi akan wannan, wa illa faqad yujad qiyasun aula, akwai inda ake samun qiyasi wanda zai zamo yafi. Walakinahu kama yuqal, kamar yadda ake fada, kalmaitati yalja'u ilaihi fi hali darura. Idan mutum ya samu kansa hali irin na lalura, ya halatta ya ci mushi. Bal inna Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu rahimahullah yazkuru fi kutayyib lahu sammahu. Ibn Taymiyyah ya buga a cikin wani littafi da ya kira shi da suna Ma'arijul Wusul ila bayani anna usul ad-din wa furu'ihi qad bayyana ar-rasul.
Ya bayyana a cikin wannan littafin, ya kula yana cewa bil istiqra ma min ijma'in illa wajadna lahu nassan. Yace idan ka koma kana karatu kana bincike, zaka samu a cikin littattafan musulunci ba wani kiyasi da malamai suka yi face sai akwai nassi sarihi a kansa, sai dai idan ilimin ka ne bai kai maka ba. Yace kazalika ma qasa ta'ifatun qiyasan, kamar haka ne ba wani tawaga ko wata mazhaba da za ta yi kiyasi illa waje da nassun fi ma'ana zalikal qiyas, face sai ka samu nassi da ya zo akan ma'anar wannan kiyasi. Lakin yatafawatu an-nass bi isti'abin nususi aw muqarabati isti'abiha. Yace sai dai nassin sai a samu nusus din bai maye kiyasin da aka yi gaba ɗaya ba, amma dai akwai nassin, ilimin ka ne bai kai ba. Yace bayan haka wa qalilun humul ladhina staw'abu an-nusus misla Imam Ahmad, sai kuma zaka samu kaɗan ne daga cikin malaman suka haddace wannan nusus ɗin gaba ɗaya kamar yadda Imam Ahmad ya haddace rahimahullah, aw qaraba isti'abiha, ko kuma suka yi kusa da sanin wayannan nusus ɗin gaba ɗaya. Saboda da ka san babu yalwar littattafai kamar yanzu. A yanzu inda a ce maka malamanmu yadda suke tara littattafan na a suke ado da shi suna karantawa, ai da mun wuce haka malam. Amma ka san yanzu malam wannan littattafan da suke tarawa akan tan, ka san alfahari yake da shi. Sai ka shiga cikin labirarin sun dakatar da littafin da ya kai shekara ba buɗe shi ba. Ado ne kawai ya jera Siyar A'lam an-Nubala, Fatawal Kubura, Tarihi Dimishka, wane ne, mujalladi 80, mujalladi 40, mujalladi 50, Fatawal Lajina sabuwa da tsohuwa ya jera, sai ya zo ya baza babban gari a wajen. Ulama'u capacity, ga littattafai a ilimin kuma jagwab ba a karantawa. Wannan littattafan da kake tarawan, shin Ibn Taymiyyah ta da yin wannan littattafan ne? Amma ilimin Allah madaukakin sarki ya ba su dan su yi aiki wa addininsa. Lokacin da Allah ya maka baiwa, akwai wani malami muna hira da shi shekaran jiya ne ma, nake ce masa yana da ƙoƙari sosai, ba cikin gari yake ba, yana ƙoƙarin karantarwa ɗalibansa, yana ƙoƙarin karantarwa. Ana rigima a garin su akan maganan akida. Ya zo ya kawo min ziyara, sai nake ce masa yana da ilimi sosai, yayi haddan kutubu sita ɗin nan haka, in ya tashi zai ma kwatin ya ce nan ba ta kaza, hadisi na kaza. Nace masa ko wani shawari da nake so zan baka. Allah madaukakin sarki idan ya ma baiwa, ba yana so ka gwada masa baiwan ba ne dan ya gane ya maka ba. A'a, Allah idan ya maka baiwa ka haddace hadisai 3,000, 2,000, yana so ne ka gwada wa mutane ƙarfin izzansa da ikonsa a cikinsu. In zo in zauna, hadisi ya tabbata a Bukhari, hadisi na 2,300 da kaza, hadisin na nan a Muslim, yana nan a Abu Dauda, Musnad ya kawo shi, na bayyana duka hadisan da nambobinsu, duka na karanto su. Kaga me nake gwadawa? Bai wanda Allah ya mun. Me hadisan da ka karanto wani sako suke isarwa a cikin al'umma, shine abin nema. Malaman Allah haka suke. Ba tarin haddan hadisan akwai shi nan ba na kaza, aya nan ba na kaza, arama ɗauko nan ba na kaza a cikin aya kaza, arama ɗauko shi a sura na kaza nan ba na kaza, arama ɗauko shi a cikin kaza. In ka gama taruwa ka ce to hadisin ya zo a cikin Bukhari dubu kaza na kaza, yana nan a Mustadrak, yana nan Musnad Imam Ahmad a mujalladi na 40, a mujalladi na 20, a mujalladi na kaza, fatawal lajina sun faɗa a mujalladi na kaza. Wallahi wannan ba ilimi ba ne, falalanka kake gwadawa al'umma. Nace masa ilimin da Allah ya baka, Allah ya baka ne dan ka gwada wa mutane mene ƙarfin izzansa a cikinsu. Da ya cire ka, ai Allah shi ya baka baiwan. Lokacin da kake gwada masa ya baka, wani sako kake isarwa? Girman kai abin zai kara maka, izza zai kara maka. Kuma gashi Allah ya ce innal izzata lillahi jami'a. Wala na ce masa abin da ya kamata shine fito da hadisan tauhidi ka ilmantar da mutane. Mutane ba da musu san lambobin da ka haddace ba ne. Aqida ake bukatan a dasa wa al'umma. Wannan shine aikin da magabatan mu suka yi. Yawa. To amma kaga wannan fikiran ka sai yana cikin malaman matasa, malamai masu tasowa yanzu haka. Shi yana ganin cewa haddan hadisai da yawa ya zo yana faɗan lambobin, littattafai na faɗan su, malamai na faɗan su da tarihin aihuwarsu da sauransu, wannan shine ilimi. A'a, wannan babin alfahari ne, wannan babin girman kai ne. Ba laifi idan Allah maka baiwa akan haka ka faɗa, amma ina saƙon yake? Ba yawan littattafan da ka haddace ba, menene abin da zaka gyara wa mutane aqidar su da su? Wani tauhidi ka dasa musu? Ya aka yi ka tantance su su san annabinsu? Ya aka yi ka dasa musu aqida a cikin zuciyarsu? Ya aka yi ka cire ta'assubanci a cikin zuciyarsu? Wannan shine karantarwa, kuma shine aikin da su Ahmad bin Hanbal suka yi. Imam Shafi haddan kusan miliyan 1 hadisai akan sa, tsakanin masu kyau da marasa kyau.
Duk wanda yake buƙata zuwa yake yi safhatan haka, surfatan yake zuwa. Duk hadisan da ya buƙata zuwa suke yi, amma ba falalansa yake gwada wa al'umma ba, addinin yake yi wa aiki. So mu gyara wannan, Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce hadahumullahu ila alqiyas sahih. Allah madaukakin sarki sai kaga ya ce fa lihaza kai tajid kaseeran min ulama qiyasatin sahiha. Saboda haka zaka ga malamai suna yin qiyasi mai kyau. Hadahumullahu ila alqiyas sahih, Allah ya shiryar da su zuwa ga qiyasi mai kyau. Walakin law tawassa'a fi dirasati sunna, amma da su ƙarfafa tunaninsu wajen karantar sunna da hadisan su je su ilmanto, lawajada anna hunaka nassan min ash-shari, da sun samu akan kiyasin da suka yi akwai nassi akan na shari'a akan haka. Li'anna rasul sallallahu alaihi anna rasul bayna al-usul wal furu'i lam yatruk shay'an, saboda manzon Allah tsakanin wato ainihin Qur'ani da hadisi bai bar komi ba sai da ya bayani akan sa. In baka samu aya ba akai, zaka samu hadisi akai. Yawa, sai ya ce ma farratna fil kitabi min shay, saboda Allah ya ce ban bar komi a cikin littafi ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka babu naqasu a cikin addini. Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku, kuma na yadda addinin musulunci shine addinin da ya kamata ku yi. Wannan shine abin da yake ɗauke da bayani akan nassi wanda malam ya ishara akan haka. Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, ya tara ilimi mai dumbun yawa a cikin wannan littafi na Usulus Sunna, kuma littafi ne da ya kamata da ma ɗalibin sunna ya kasance ya karance shi, asalin sunna, saboda littafi ne na magabata sama da shekara 2,200 da wani abu, littafin Ahmad bin Hanbal. To kaga idan baka san Usulus Sunna ba, sai ya zo ana rigima da kai. Shine Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka. Akwai baki da muka samu wayanda suka zo. Na ga Malam Salih ma. Malam, barka da zuwa. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Za ka dan mana addu'a ne, malam? Na yawa, bismillah. Na ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka zuwa wani sati insha Allah ta'ala. Na'am, wa alaikum assalam.
Kaman malam da ya ce baya karɓan sadaka.
Sadaka, na taimako, eh.
Baya karɓan Wasu in suka ba ka suka za su ce maka ai la yarudul khaira
Illa shaitan.
illa shaitan.
Eh, wannan hadisi ne?
Yawwa, to shine malam ya ƙara.
Yawa, ni dai abin da na sani, cin sadaka ba wajibi ba ne. Yawa, saboda haka idan na ɗauka wa kaina, ba cewa ne cin sadaka haramun ba ne, amma cewa ne irin wannan sadaka na taimakon masallaci ne ba na mu'amala da shi gaskiya, kuma ba yanzu ba ne, tun da ne. Kazalika kyauta, idan mutum ya bani ina iya karɓa, ina karɓan kyauta, ina ci, amma sadaka ne gaskiya ne ba na mu'amalan sa, ba dan komai ba, saboda innama hiya dananisun nas, datti ne na mutane. Amma ban ce cin sadaka haramu ba ne. Wanda ya ga ya ɗauki wannan manhajin a matsayin matafiya ce a wajen sa, lillahi alhamdu wal man. Amma abin da na yi noticing shine yawan cin wannan sadakan yana kawo kaskanci wa malamai, kuma yana kashe zuciyarsu. Shi yasa ni na katange kaina da shi, ba wai dan nace cin sadakan haramun ba ne. In mutum ya bani kyauta na ga zan iya karɓa, na kan karɓa in yi amfani da shi. Magana cewa la yaruddu alkhaira illa shaytan, wannan maganganu ne na malamai ai. Ban sani ba ko malam hadisi ne. Yawa, wannan maganganu malamai ne kawai. Yawa, ba magana ne na hadisi ba, ba hadisi ba ne ba cewa ba wanda yake mai da alkhairi sai dai mene, sai shaytan. To ai alkhairi aka ce, ba cewa kai la yaruddu sadaqa illa shaytan ba. Yawa, to alkhairi kuma na da faɗi, yana cikin sadaka alkhairi ne, kyauta alkhairi ne, magana mai daɗi ma alkhairi ne. Yawa, dukiya alkhairi ne. Saboda haka in ka bani kyauta na ga zan iya karɓa, zan iya karɓa, amma sadaka ne ni bana mu'amala da ita, kuma na katange kaina da ita, ba dan komi ba, saboda mene? Kaskanci da na ga tana saya wa malamai. Shi yasa ni ina ba da shawari hatta masallatayyan Ahlus Sunna su rage yawan neman taimako da ake yi, saboda wannan neman taimakon ya saya wa limamai da ladanai kaskanci. Abu kaɗan neman taimako da azahar da la'asar, har ta kai ma mutanen gari suna bincike akan kuɗaɗen da ake bayarwa, ina ake da su. Kaga kaskanci ne wannan malami. Yawa, to wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, barka da zuwa. Bari malam ya dan mana jawabi ko na minti 2 sai mana addu'a. Wassalamu alaikum. A'a malam, bismillah shekh. Na'am. Na'am, ya san malam Sale da tawadu.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya na yi farin ciki matuƙa wadda ba zan iya bayyana shi ba, illa mu yi addu'a malam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafa shi, ya ƙara masa sabati akan wannan aiki da ya ɗauka. Hanya ce wadda yake gaskiya don tuna maganan Ɗaya daga cikin malamai yake cewa hanya ce mai ƙaya, hanya ce mai ƙaya, wadda duk zai ɗauki hanya na karantar da aƙida tauhidi, to ba hanya ne na ruwan sanyi ba, hanya ce ta zafi. Daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ai yafi kowa ma zafi. Shi Annabi Nuhu, game da malam ɗazun ke kawa, shi kuma saurin zuciya. Annabi Ibrahim kuma tsantsan zafi ne akan aƙida. To ga ne za ka yi magana akan aƙida, to babu yadda za a yi kuma a ce mutane za su soka, sai wanda yake son aƙida. So saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa masa gwiwansa, ya taimake shi, ya kuma tsare shi gaba gare shi, baya gare shi, sama da ƙasa, da kuma ɓangaren dama da hagu gaba ɗaya. Malam ya yi magana akan abin da ya shafi sadaka yanzu, musamman na masallaci. Har ga Allah, akan abin da ya shafi na masallaci, wannan ita ce ra'ayina da fahimtata. Ko ni wajena ba da sadakan masallaci masallaci ta tashi ba, magana ta gaskiya, da jama'an gefe masu yi da su ya tashi. Kawai in kirawa ne in ce muna da aiki kaza, in kirawa ne in ce muna da aiki kaza. Wani yanda ka san kana yana jira ne ma kawai ka gaya masa aljihuna kuma ya ta yi har masallaci ta tashi. Yawanci mu da muke kira, mutanen da suke kiran kansu yan kwamiti na masallaci, wallahi ba su cika bayarwa ba. Da ga suna kiran, suna tutuya, suna daga hankali, suna faɗa a masallaci, suna sa ido liman, musamman ya canja riga ko mashin ko mota, to wallahi su ba sa bayarwa. Za ne taimako sau 100 da wuya ka samu wanda a cikin su in ba ka matsa cewa wani ba da kaza, wani ba da kaza ba. Magana ta gaskiya, magana ce wadda take mai kyau, mai girma. Fahimta ta kenan da ra'ayina a ko ina. Yasa kwamiti na ba kwamiti ne na je ka na yi ka ne kawai, amma da sunan wai kwamiti wanda za su mun kaza, wannan har ga Allah wanda suke jagorantar masallaci su kiyaye. Limamai, kuna kaskantar da kanku, har ga Allah su ke kaskantar da kai. A ga kawai ka zo ka kawo abu za a yi shi, ba sai inda suka samu ba, dukiyarka ne, wani ne a can gefe ka kwadaitar da shi yayi, wannan shine hanyar da yafi dacewa. So na ji daɗin wannan magana da malam yayi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma al'umman wannan masallaci da wannan yanki da wannan anguwa, muna roƙon Allah ya sanya albarka gaba ɗaya. Lalle sai kun tashi kun tsaya kun taimaki malam. Me taimakon malam za ku yi shine addu'a. A ɓoye ku taimaki malam, Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa shi. Malam kuma na san ba wai bakon magana ba ne a wajen shi. Kar ka damu da yawa, yawa, kar ka damu da yawa, domin yawancin yawa in a irin wannan tafiya din ba alkhairi ba ne. Yawa, kuma ko Qur'ani ma yakan yi bayanin qalilin mahun kaza, qalilin mahun kaza, ba yawan ake amfani da shi ba. An san suna tutiya da yawa ne. A ci gaba kawai da zuba ayoyi da hadisai bisa fasarar magabata, to wallahi wannan shine tafiya wanda yake mai girma. Malam Allah ya kawo mana shi wannan ɓangare, ya dasa mana shi, akwai abin da yake nufi. Da haka kar mu yadda mu ce za mu sake mu wani har ya zamanto ya ci mutuncin malam, ko muna ji muna gani. Duk da mun san manhajin mu shine mutuncin malaman ba shi muke karewa ba, mutuncin Qur'ani da hadisi muke karewa. Da haka ba shi kuma zai nuna cewa wai din an taɓa malam za mu yi shiru ba. Wallahi in kun yi hukunci amanan Allah, kun ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara rufa asiri, ya kuma kare kai, ya kare maka zuriyanka. Abu na ƙarshe, muna fata wa uba kuma malami, jagoran jagorori akan aƙida, marigayi Dr. Malam Idris, muna fatan masa aljanna, muna fatan masa samun jannatul firdausi. Malam ya riga da yayi abin da zai yi, yayi abin da zai iya, kuma an fara gani. Wani dan Shi'a wadda yake babba cikin manya a garin nan ya kira ni na mun ta'aziyya, ya ce mun yi rashi, ya ce mun yi rashi, ya ce malam uba ne ta kowane ɓangare. Yawa, ya ce uba ne, ya ce a garin nan shine wadda abu ya faru an zalunce mu, shi yake tashi ya ga ya tsaya in dai zalunci aka yi. Na ce wannan baka faɗa da ba haka take, shi ke tashi. To in har magana irin wannan zai fito a wajen waɗanda makiya annabin Allah, don direct makiya annabin Allah ne. Eh, me? Saboda ba sa son sahabbai. Wani wanda kuma ba son sahabi, ai ƙarya ne ce yana son annabi. An fahimci bayani? Ba wai dun faɗin gaskiya shi ya sa mu kare shi ba. A'a, makiya ne na annabin Allah, magana ta gaskiya. Dole zai suka wa sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ko da sun riƙe Ali din guda uku ne suka, to a fakaici annabin suke nufi. Dole zai soki na Aisha. Abba, Allah zai tara wa annabi mutane marasa mutunci ne kuma ya ce su ne mataimakansa? Ko ya sa matan da ita yake kwana akan gado ɗaya, rayuwar aure da sauransu, a ce kuma ba mutumiyar kirki ba? Ka san ƙarya ne. Na fata an gane. To saboda haka maƙiya ma ga sunna ma sun yabe shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya kabarin sa rawdatu min riyadil janna, ya zama dausayi ne cikin dausayin aljanna, ya sa dukkan abin da ya na alkhairi Allah be shi. Za mu dakata a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan ziyara da muka kawo, duk da ziyara ce Ta tare da roƙon iri. Ina fata an gane. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.